بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa ƙaddarawarsa da yardarsa da amincewarsa ya ƙara haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan rana ta Litinin, wanda ya dace da ya zamanto ko huɗu idan mu manta biyar da wata na Zulhijja, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da huɗu da wata na bakwai miladiya 2022 idan tarihi ya inganta. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya muna jagoranci ya kuma ƙara tabbatar da mu akan sunnar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ci gaba da daura a zango na biyu wanda mu'assisatu Imamu Darul Hijra ta shiryar tare da gudunmuwa na 'yan uwa mata akan littafin Ta'limul Muta'allim Tariqat Ta'allum, wanda a wancan karon mun riga mun fara karatun ko idan ba manta ba mun shigo safaha ta nawa kenan? Ta 21. Za mu tashi daidai wa kana yuhka ko? Masha Allah. Mali ya ce wa kana yuhka anna Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, an kasance ana hakaito labarin Muhammad dan Isma'il wanda aka fi sani da al-Imam al-Bukhari, wanda rubuta Sahih al-Bukhari, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa. Kana ba da bi kitabis salati, mala ya ce ya fara da karatu da littafin sallah. Farkon zuwansa wajen malami sai aka fara karantar da shi abun da ya shafi wato littafin sallah. Ala Muhammad bin al-Hasan, wajen malaminsa daga cikin malumansa da ake cewa Muhammad dan Hasan. Faqala lahu Muhammadu rahimahullahu ta'ala, sai Malam Muhammad yake ce masa, Allah ya ji kansa, ya ce idhhab, je, wa ta'allam ilm al-hadith, ka koyi ilimin hadisi, ka je ka koyi ilimin hadisi. Lima ra'a anna dhalika al-ilma aliqun bi tab'ihi, saboda abunda malam yaga cewa wannan ilimin ya dace, shine aliqu, ya dace bi tabi'ihi, da dabi'arsa. Fa talaba ilm al-hadisi, sai Imam al-Bukhari ya je ya nemo ilimin hadisi. Fasara fihi muqaddaman, kuma sai ya kasance a cikin hadisi magabaci, shine muqaddam, wanda ake gabatarwa. Da an taso bayanin hadisi yanzu duk duniyar musulmi da an ce al-Imam al-Bukhari, kowa ya san sa. Ma'ana malam yana nuna cewa farkon karatu akwai buƙatar ka dinga shawartar malamanka ko malaminka gun karatu. Imam ce fasara muqaddaman ala jami'i a'immatil hadisi, sai ya kasance magabaci akan dukkanin malaman gaba ɗaya kin malaman hadisi. Kaga akwai malamansa da sun karantar da shi, amma ya fi su shahara, an fi su sanin sa ko. Wayan baghi li talibil ilmi, da haka malai ce ya kamata, ya dace wa ɗalibin ilimi, Allah ya jilisa qariba min al-ustazi, kaddi ya zauna kusa da malaminsa, inda sabaqi, gun fara karatu, inda sabaqi, gun fara karatu.
Malace kada ya zauna gu tare da malaminsa, kusa da malaminsa lokacin da za a fara karatu, bi ghairi daruratin, ba tare da wata larura ba. Haka kawai ka mallima malam ko ki mallima malama a wajen karatu. To malam na ganin wannan kuma akwai wani qillatul adab, wani rashin ladabi a tattare da ɗalibi kenan. Sai ce fa yanbaghi, da haka malam ya ce ya kamata, bal yanbaghi an yakuna bainahu wa bainal Ustaz qadrul qaus. Abun da ya kamata ya zamanto tsakaninsa da malaminsa a samu kwatankwacin alqaus, shine baka. Mun san kwari da baka ko? To a samu qausi wanda ake sanya abin da ake halba, sai a halba, sai zamanto shine alqaus, baka. Fa innahu aqrabu ila ta'zim. Malaci wannan yafi kusa zuwa ga girmamawa, ma'ana ya dan doki dan tazara tsakaninsa da malami. Wa yanbaghi li talibil ilmi, mali ya ce ya kamata da dalibin ilimi, an yataharraza anil akhlaqi dhamima, yayi ƙoƙari ya kare kansa, anil akhlaqi, ya taharraza, ya kare kansa, anil akhlaqi dhamima, akan dabi'u munana, dhamima munana na banza. Fa innaha kilabul ma'nawiyya, domin wa'annan ɗabi'un munana, mali ya ce karnuka ne na ma'ana. Ma'ana idan mutum na da ɗabi'a wacce take ba ta gari ba, to kamar da ka san kare yake cikin mutane abun kyama ko, to haka zai kasance shi ma a cikin al'umma abun kyama, ko ya farauce ka ko kuma a dinga gudunsa. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun. Mala'iku na rahama ba sa shiga gidan da ke da kwai kare. Duk gidan da ke da kwai kare, haka kawai ba don dalilan da ke sanya aza kare ba, irin misalin ko gadi haka ko kuma farauta. Ya halitta mutum ya tarbiyantar da kare don farauta, sannan kuma ana aje kare don gadi a gun wasu faɗin wasu malumai. To idan ba da wa'annan dalilan ba sai mutum ya aje shi, to mala'ikun rahama ba sa shiga gidansa. Aw sura, ko kuma watan ko kuma mutum mutuni ya zamanto gunki haka. Wa inna ma yata'allamu al-insan biwasitati al-malak. Malai ce sani dai shi mutum yana karatu ne, yana koyar ilimi ne ta hanyar mala'ika. Kaga ai karatun gaba ɗaya Alqur'ani mala'ika aka baiwa ya zo shugaban halitta da shi, shi kuma ya karantar da sahabbai, sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da tabi'ut tabi'in, har abun ya zo a wajen mu ko. To malaci wal akhlaqu dhamima, su kuma ɗabi'u wanda suke munana ko kuma ɗabi'un banza, tu'rafu fi kitabil akhlaqi, ana sanin su ne a cikin wani littafi da ake cewa Kitabul Akhlaq. Wa kitabuna hadha, malaci wannan littafin namu na ta'alimi, la yahtamilu bayanaha, baya ɗauke da, bai kumshi bayanin wa'annan ɗabi'un ba. Ba littafi ba ne da aka yi dan bayanin kan ɗabi'u, a littafi ne na nuna wa ɗalibi hanyar karatu. Yace wal yahtariz, yayi ƙoƙari ya kare kansa, khususan, musamman ma, ani takabbur, akan girman kai. Ya kyauta da dukkanin ɗalibin ilimi ko ɗaliba ta ilimi ta yi ƙoƙari ta tsare kanta ko ya kare kansa game da abun da ya shafi at-takabbur, girman kai. Fama at-takabbur, malaci kaga tare da girman kai, tare da girman kai, malaci la yahsul al-ilmu, ba a fa samun ilimi. Ba yadda za a yi mutum da girman kai yemi ya samu karatu. Ƙila, mali ya ce an ce al-ilmu harbun lil fatal muta'ali kasayli harbun lil makanil ali. Al-ilmu harbun lil fatal muta'ali, shi ilimi yaƙi ne ga saurayin da yake da girman kai. Ma'ana ilimi yaƙi ne ga saurayi wanda yake da girman kai, yake da jiji da kai. Ba yadda za a yi, yadda ga san kamar suna faɗa da juna ne. Idan mutum na da girman kai, to yana faɗa da ilimi ne kenan, kaga ba za su jitu ba ko ba za ya same sa ba. Sai ce kasaili, kamar dai ruwa, harbin yaƙi ne, lil makanil ali, ga hurin da yake maɗaukaki. Idan aka ce huri yana sama, tudu ne, iska ruwa suna iya takawa su hau tudun. Ban ji ba, ruwa suke iya taka su hau tudu? Sai dai su gangaro ko? To yadda ƙasar ruwa ba sa iya takawa su taka tudu su ketara. Haka shi ma duk mutumin da yake da girman kai ba zai samu ilimi ba. Shine malai yake ce muna. Sai malai yake waqila, kuma an faɗa an ce, bijiddi la bijiddin kullu mujiddin, fa hal jaddun bila jiddin bimujdi? Fa kama abdin yaqumu maqama hurrin wa kam hurrin yaqumu maqama abdin. Malai ce bijiddi, da ƙoƙari na, kullu mujdin, kowane ƙoƙari, la bijiddin, ba da kuma waton kaka ba. Abin da yake so nuna mana cewa da ƙwazonsa ne da ƙoƙarinsa yake samun dukkanin ɗaukaka a rayuwa. Sai ce fa hal jaddun bila jiddin bi mujdi, shin kakan da mutum yake danganta kansa da shi, shi kakan ya ɗaukaka ba tare da watan ƙoƙari ba ne? Eske shi kakansa da yake son a danganta sa, ni ɗan wane ne, ɗan malam wane, ko kuma ɗan sarki wane, shi wannan mutumin da yake danganta kansa da shi, eske mutumin ya ɗaukaka ne ba tare da yayi ƙoƙari ba? Ma'ana ana so na muka cewa duk wanda yake son ya ɗaukaka to dole sai yayi ƙoƙari. Bi jiddi, da ƙoƙari na, ko kace da ƙwazo na, la bi jiddi kullu mujiddin, iyakar ƙoƙari ba da ƙoƙarin babana ba, ni ne na yi ƙoƙarin, ba baba ba ne yayi ƙoƙarin. Sai ce fa hal jaddun bila jaddin bi mujdi, shin kakan da mutum yake danganta kansa ya ce ai mu jikokin wane ne, to shi wannan wanen ya ɗaukaka ne ba ta hanyar ƙoƙari ba? Ai sai da yayi ƙoƙari cikin abin da yake yi sannan aka san shi a rayuwa ko? Sai ce fa kam abdin yaqumu maqama hurrin, wai bawa nawa ne yake tsayuwa matsayar ɗa? Ai mun san bawa, irin shekarun baya akwai bayu, amma yanzu alhamdulillahi ala ni'matil islam babu bayu ko? Malai ce to bawa nawa ne da yake tsayuwa a hurin da ɗa yake tsayawa ta dalilin ilimi? Sai ga mutum bawa ne, amma dalilin karatu sai kuma ya tsayi inda ɗa ne ya kamata ya tsaya, kuma sai ya abun da ɗan bai yi ba. Ya ce wa kam hurrin ya ƙumu maƙama abdin, kuma mutum nawa ne wanda yake ɗa, yake da incin kansa, yake tsayuwa watan matsayar bawa? Ma'ana wanda yake jahili ko da ɗaukaka, to takin wayu ake wayuwa gari, wanda yake mulka da yayi karatu sai ya tsayu a gabansa ya faɗa masa maganganu wanda shi ba zai iya faɗa ba. Sai kuma a zo gaban mutanen da sun yi karatu, shi wancan mai gidan da yake oga sai ya tsayu inda bawan ne ya kamata ya tsaya a wannan hurin. Ina fatan mun fahimci abiyatin. Malati faslun fil jiddi, fasali na biyar ya zo ya mana bayani akan aljidd, shine ƙoƙari, wal muwazaba, da kuma dawwama, muwazaba dawwama, wal himmatu, da kuma himmantuwa, me da al'amarin ba al'amarin ƙarfi. Malati thumma la budda min aljiddi, sannan ka san ba makawa. In mutun ya fahimci karatun mu sai ya gano summa lil ataf ce nan, harfu ataf ce akan bayanin da aka yi na baya. Malati thumma la budda lahu, to bayan mutun ya zabi aboki da malami da karatun da zashi, to kuma thumma sai aka yi atafi, la budda min aljiddi wal muwazaba, ba makawa sai mutun yayi ƙoƙari kuma ya dawwama kuma ya lazanci karatu. Dole sai an dage, an daure a cikin karatun, sannan kuma an lazanci shi karatun. Li talibil ilmi, ga dalibin ilimi. Malaci wa ilaihi al isharatu fil qur'an, ga ishara ta isa sai ishara ya dibi alqur'ani mai girma, bi qaulihi ta'ala, da fadar Allah da yake cewa walladina jahadu fina, lalle wa'inda suka yi ƙoƙari a tafarkin mu, lanahdiyannahum subulana, wallahi za mu shiryar da su tafarkin mu. Wa qawluhu ta'ala, da kuma wa qawlihi ta'ala, da kuma fadar Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga wa qawlihi, wa qawlihi ma'tufun ne ala bi qawlihi, sai kuma aka kashi wa qawlihi, alwawu wa harfu atfin. Allah ya ce ya Yahya, ya kai annabi Yahya dan annabi Zakariya, khudhil kitaba bi quwwa, ka riƙi wannan littafi da ƙarfi, ma'ana ka riƙe shi da himma, sannan kuma ka lazimce sa, ka dage a kansa. Wa qad qila, haƙiƙan an ce, man talaba shay'an, duk wanda ya nemi wani abu a rayuwa, wajadda, kuma yayi ƙoƙari gun neman sa, to waje da zai samu abin da yake nema. Duk wanda yayi ƙoƙari a cikin abu kuma yayi dage yayi ƙoƙari a cikin sa, mala ya ce waje da zai samu abin da yake nema. Wa man qara'a albaba, duk wanda ya kwankwasa ƙofa, qara'a kwankwasawa, duk wanda ya kwankwasa ƙofa, walajja ya zurfafa yayi magiya, mutun ya nace, walajja shine nacewa, kuka ce zurfafawa, kuka ce magiya, walajja to zai shiga wannan ƙofar ko walija zai shige ta. Duk wanda ya kwankwasa ƙofa ya nace ya zurfafa akan buga wannan ƙofar, to malam ya ce a kwana a tashi wata rana zai shige wannan ƙofar. Waqila, malam ya ce an ce bi qadari ma tata'anna tanalu ma tatamanna, bi qadari ma tamanna tanalu ma bi qadari ma tata'anna, gwargwadon wahalarka, gwargwadon wahalarka tata'anna kake wahala, iya kwatankwacin wahalarka, tanalu ma tatamanna kake samu abin da kake guri. Iyakacin wahalarka, iya wahalarka akan abu, to iya da kake ma abun samu, kake samu wannan abun. Yadda ka wahala, in baka ɗauki abun da muhimmanci ba, baka wahala ba, to shi ma ba za ka same shi ba. Amma in ka wahala ka dage akan abu, to za ka samu abu da kake so. Bi qadari ma tata'anna tanalu ma tamanna, gwargwadon yadda kake wahala akan abu, gwargwadon yadda kake samu wannan abun. Mun fahimta? Tayyib. Malati qila, anti yahtaju fi at-ta'allumi wat-tafaqquhi, yana da buƙata a wajen neman karatu, at-ta'allum neman ilimi kenan, wat-tafaqquh da neman sani, fil jiddi a cikin ƙoƙari, salasatun ababe guda uku. Ma'ana mutum guda uku suna da buƙata ko ana da buƙatar su a wajen karatu da neman abin nan fahimta. Almuta'allimu, dalibin ilimi, dalibin ilimi dole sai yayi ƙoƙari, dole dalibin ilimi sai ya yi. Wa'annan mutanen guda uku ana da buƙatar su dage su yi ƙoƙari a ciki. Da farin almuta'allim dalibi, dole sai ka mai da hankali wajen karatu. Wal ustazu, haka shi ma malami sai ya dage, domin karantarwa aiki ne mai wuya, sai ya yi bincike ya zo ya karantar, kaga shi ma sai ya ba da lokacinsa, sai ya ƙoƙari. Wal abbu, haka kuma uba, yadda zai ɗauki ɗauyonin ɗa da zai yi karatun ko in kana fil ahya, idan ya kasance yana raye, idan uban ya kasance yana raye. Mala ya ce an shadani shehu al-imamu al-ustazu sadiduddini ash-shirazi rahmatullahi alaihi lil Imam Shafi'i. Babban malami al-ustaz wanda yake al-imamu, muka ce limami ko kace jagora, al-ustazu malami, sadiduddini sunansa ne, ko kuma kace wanda yake taushe watan kafofi na addini idan an illata addini. Ash-shirazi nisba ce zuwa ga garin su Bashiraji, rahmatullahi alaihi, Allah ya kara masa rahama. Lil Imam Shafi'i ya ce wa'annan abiyatin na Imam Shafi'i ne. Yace aljiddu yudini kullu amrin shasi'in, ƙoƙari yudini yana kusantar da kulla amrin shasi'in, kowane al'amari mai nisa, duk abu mai nisa to ƙoƙari yake nisa yake kusantar da shi. Duk abin da yake da ne yake nesa, to ƙoƙari yana kusantar da wannan abun. Wal jiddu yaftahu kulla babin mughlaqin, ya ce kuma ƙoƙari yana buɗe dukkanin ƙofar da aka liƙe, ƙofa da take liƙaƙiya, to da ƙoƙari mutum yake buɗe wannan ƙofar. Sai ce wa haqqu khalqillahi bil hammi mur'un, mafi cancantar cikin halittun Allah da damuwa, alhamu bi ma'ana alhuzn, mafi cancantar watan damuwa a cikin bayun Allah shine mutum zu himmatin, ma'abuci himma, ma'abuci ƙoƙari, yubla bi aishin dayyiqin, wanda aka jarrabe shi da kuncin rayuwa. Ma'ana a cikin bayun Allah wanda ya fi cancanta da a ce tabbas yana cikin damuwa da baƙin ciki shine ɗalibin ilimin da yake da ƙoƙari ɓangaren karatu, amma kuma Allah ya jarrabe shi da talauci, baya da abin da zai taimaka wa kansa yi karatun, bai da abin da zai biya kuɗin karatu, balantana ya saya wa kansa littafai. To kaga wannan yana cikin damuwa ko? Sai ma ya ce wa min dalili alal qada'i wa hukmihi, na daga cikin dalilai akan watan qada, qaddarar Allah subhanahu wa ta'ala, wa hukmihi, da kuma hukuncin Allah, bu'usul labibi, Shine talaucin mutum mai hankali. Bu'sul labibi, talaucin mutum mai hankali. Kaga mutum gashi nan mai lafiyayyen hankali, mai son addini, mai son karatu, amma kuma sai ka gan shi gashi Allah ya jarrabe shi da talauci. Ga mutum ga sunna ya riƙe, ga Qur'ani ya haddace, amma kuma abun da zai ci gidansa ya gagare sa. To wannan min dalili alal qada'i wa hukmihi kenan ko, jarrabawa ce daga Allah subhanahu wataala. Sai ce wa tibu aishil ahmaqi, kuma a samu daɗin rayuwa gun wanda mutum yake, wanda yake wawa. Al ahmaq, ko ka ce sakare ko ka ce wawa, duk shine, duk mutum guda ne ko. Ya ga ce sakare, ya ga ce wawa, ai duk abu guda ne. To talaka, mutum nagartacce mai hankali ya rayu cikin talauci, wannan hukunci ne daga Allah subhanahu wataala. Kuma tibul aishil ahmaqi, jin daɗin rayuwar wanda yake sakare wawa ya more, kuma shi ma wani abu ne na hukuncin Allah subhanahu wataala. Sai mala ya ce lakin man ruziqal hija hurimal ghina, hurimal ghina. Lakin man ruziqal hija hurimal ghina. Sai dai wanda aka arzita shi da hankali, to hurimal ghina, ana haranta shi wadata. Duk wanda kaga Allah ya bashi waton son karatu da kuma karatun, to galiba sai ka iske kuma Allah ya taushe masa ɓangaren arziki, sai ga an haranta masa arziki, ko ba haka ba ne? Malati diddani, kishiyoyi guda biyu ne, miye da miye kenan, arziki da karatu. To abun da suke kishiya, yaftariqani, sun rabu, ayu tafarriqi, iya rabuwa, ma'ana ba su cika kan haɗuwa ba, ba cika samun mutum ba gashi da karatu sannan kuma gashi da kuɗi. Duk da ba a cewa ba a samu, akwai, amma cikin 100 in ka samu biyar kayi ƙoƙari, ba haka ba ne? Cikin malamai kaga mutum ya kai malami, amma kuma a same shi da kuɗi kuma har yau. Zunnurai, irin wannan sai ake cewa zunnurai ne ai, ma abuci haske, ga kuɗi kuma ga karatu. To yan kaɗin cikin bayun Allah ko cikin malamai. Yace diddani, kishiyoyi guda biyu ne, yaftariqani, sun rabu da juna, ayyu tafarruqin, iya rabuwa. Malai ya ce wa unshittu li ghairihi, kuma an rera min wata waƙa ta waninsa, wani wancan malamin kenan ko. Yace tamannaita an tumsi faqihan munadiran, tamannaita, ka guri, an tumsi, ka yammaci gari, faqihan, kana masanin fiqihu, masani, munaziran, wanda ake tattauna mas'ala ta ilimi da shi, shine munazir, wanda ake zaunawa ayi muqabala, ya faɗa a faɗa ta hanyar ilimi, bi ghairi ana'in, amma kuma ba tare da ka wahala ba. Kana son ka zamanto malamin da duniya take saurare, a dinga zauna da kai ana tattauna da kai mas'alolin ilimi, amma kuma ba ka son ka wahala a ɓangaren karatu. Malace kai, wal jununu fununu, ita dai hauka kala kala ce. Wannan dai mahaukaci ne ko in mutum zai so ya zama malami kuma bai wahala ba, ya ce ai malace to a sa cikin liskin mi mahaukata. Sai ce walaysa iktisabul mali duna mashaqqatin, ai abu ne wanda bai yiwa, ba yadda za a yi a tara kuɗi ba tare da an wahala ba. Walaysa iktisabul mali duna mashaqqatin, tara kuɗi baya yiwa ba tare da an wahala ba. Tahammuluha, malace dole ko mutum zai sha wahalar. To fal ilmu kaifa yakunu, in ko wajen neman kuɗi an wahala, to ya kake tsammani wajen ilimi? Ashe min babi aula a fi wahala wajen ilimin, saboda mutum ya fi buƙatar ilimi da bisa da kuɗi a rayuwa. Wata mas'ala ce an parenthesis mu sanya ta a nan. Mala yake cewa qala Abu Tayyib, Abu Tayyib yana cewa al-Mutanabbi, wanda asalin su ana masa kunya da al-Mutanabbi, yana cikin shu'ara al-asr al-Abbasi, sha'iri ne wanda ya shahara a duniya musamman akan abun da ya shafi al-balagha wal fasaha. Yake cewa walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Walam ara aiban fi uyubin nasi, ya ce ban taba ganin wani ba aibi a cikin aibin mutane baki ɗaya na duniya, ba wani aibi da ya fito fili wanda ni na gansa a cikin aibin da mutane suke da shi a rayuwa, ka naqsil qadirina ala tamami, kamar tauyewar wanda yake da ikon ya cika abu sai ya tauye sai ya kasa. Yace wannan aibi ne, abu ne wanda kana da damar ka yi shi kuma sai ka ki. Yace wannan aibi ne gare ka. Misali, ƙaramin misali, ke ce zaki dafa abinci ki ciki koshi har ki aje, kin aje zazahi, kuma dan bara ya zo ya yi bara ki kasa bashi, ai wannan aibi ne a rayuwa ko? Tun abin da ka kafi ƙarfin shi ne a rayuwa. Maliki cewa wala budda li talibil ilmi, Ba makawa da ɗalibin ilimi min saharin layali, ya hana ido barci da dare, shine saharin layali, hana idanu barci da dare. Ba makawa duk ɗalibin ilimi wanda ya karɓi sunan ɗalibi kam sai ya hana idanunsa barci da dare. Kama qala sha'iru, kamar da wani mawaki yake cewa: bi qadri al-kadd tuktasabul ma'ali, wa man talaba al-ula sahira al-layali, tarumu al-izzata thumma tanamu laylan, yaghusu al-bahra, yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Yace bi qadri al-kaddi, gwargwadon wahalarka, tuktasabul ma'ali, kake samun ɗaukaka. Ai tuktasabul ma'ali bi qadri al-kaddi, ana samun ɗaukaka ne iya gwargwadon wahalar mutum a rayuwa. Yace wa man talabal ula, duk ko wanda ya nemi ɗaukaka, to sahiran layali, zai kwana falke, zai hana wa idanunsa barci da dare. Duk wanda yake son ɗaukaka a ce shine, to malace sahiran layali, wallahi zai hana wa idanunsa barci da dare. Kaje ka tambayi duk wani wanda ya zan wani abu a duniya, to sai da ya hana wa kan idanunsa barci. A ƙaramin misali, bara da aka yi zaɓen shugaban ƙasa, kana tsammanin shugaban ƙasa kwana yi wanda yake sama mulki yanzu? Manta ya da me ake ce ma barci ma gaba ɗaya, saboda so yake da kai kujerar mulki. To man talabal ula sahiran layali. Kuma duk malamai da kaji sun shahara a duniya, wallahi ba sa kwana, ba sa kwana. Malamai da suka shahara a duniya ba sa kwana, kwana suke suna mutala'a, kwana duk dare suke suna karatu. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Allah ce ko suna yin barcin kadan ne ake kwantawa. Tarumul izza, mala ce kana son ɗaukaka, kana son a san ka, a ce kai ne, kuma tanamu summa tanamu laylan, sannan kuma ki dinga barci da dare. Yace ghusul bahara, man talaba la'ali ya ghusul bahara, duk wanda ko yaso yake son, yake neman lu'lu'u, la'ali jam'u lu'lu'u ne, al-lu'lu, duk wanda ke son lu'lu'u, to ya ghusul bahara, zai nutsa cikin teku. In kana son ko lu'lu'u, sai ka shiga teku. Mala ce uluwul ka'ab bil himamil awali, dokakar watan al-ka'ab, al-ka'ab shine ƙauro, ƙwagwarin mutum. To uluwul ka'abi, ɗaukakar ƙwagwarin mutum, bil himamil awali, tana da tara ta yune da himma, himmomin shi masu girma. Duk wanda kaga ya zamanto ya ɗaukaka a rayuwa, to himma ce yake da, yana da himma akan abun, kuma himma ba ƙarama ba. Wa izzul mar'i, malci ko kuma kaga shi ɗaukakan mutum a rayuwa, fi saharin layali, tana tattare da hana wa idanu barci da daddare. Yace wa man ramal ula min ghairi kaddin, duk wanda yake son ɗaukaka ba tare da ya wahala ba. Wa man ramal ula, ai wa man qasada al ula, duk wanda yake nihin ya ɗaukaka a duniya, min ghairi kaddin, bai wahala ba, malace to adaa al umra fi talabil muhali, zai ɓata shekarunsa, zai ɓannata rayuwarsa, fi talabil mahali, cikin abun da baya yiwa, shine al muhal. Adaa al umra fi talabil mahali, zai ɓata shekarunsa a cikin neman abun da baya yiwuwa. Yace taraktun noma rabbi fil layali, ya ce ya ubangiji na, taraktun noma rabbi fil layali, ya ce ya ubangiji na, na bar barci da daddare, li ajli ridaka, ba dan komi ba sai dan samun yardarka, ya maulal mawali, ya shugaban shugaban ne, ya sarkin sarakuna ko. Fa wafiqni, daka ya Allah ka datar da ni, ila tahsili ilmin, zuwa ga samun wani ilimi, wa ballighni, kuma ka isar da ni, ila aqsal ma'ali, zuwa ga matuƙa wajen ɗaukaka. Fa waffiqni, ya Allah ka datar da ni, ila tahsili ilmin, zuwa ga samun wani ilimi, wa ballighni, ka isar da ni, ila aqsal ma'ali, zuwa ga matuƙa wajen ɗaukaka a rayuwa. Mala ya ce waƙila, an ce ittakhidhil layla jamalan, ka riƙi dare a matsayin ka raƙumin hawanka, ka riƙi dare a matsayin raƙumin hawa. Me ake da raƙumi? Ana hawa ne don ayi bulaguro. To in kana son ka kai da ɗaukaka, to ya zamanto da daddare duk abin da za ka yi ka dinga prepare shi cikin dare. Yace tudrik bihi amala, To zaka riski gurinka a rayuwa. Idan ka riƙe dare a matsayin raƙumi, abun hawa, abun da kake ɓannatawa kana dan ka haƙa wannan ahdafinka, malice tudrik bihi amala, to zaka riski gurace guracenka. Duk ɗalibin da ya karatu a jami'a ya sani, da dare ba a kwana, kawai kwana falki ake yi. Kaga mutum ya fa yana ta fama da muzakira da module dan dai ya samu yayi validation a ne ya rabu da jami'an. Ba haka ba ne? To haka malace, idan mutum ya riƙi dare a matsayin raƙumi, to zai riski abin da yake guri. Amala, guri, al'amlu. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, mawallafin littafi Allah ya ji kansa yake cewa: wa qad ittafaqa li nazmun fi hadha al-ma'na. Yace haƙiƙan ya dace da ni wani tsare, wani waƙe a cikin wannan ma'ana, wanda ma'anarsa ta zo daidai da abin da aka faɗa. Man sha'a an yahtawi amalahu jumala falyattakhidh laylahu fi darkiha jamala. Mala ya ce man sha'a, duk wanda yake so, an yahtawi, ya tattara, amalahu jumala, bukatunsa ko gurace-guracensa baki ɗaya. Duk wanda yake so ya haɗa gurace-guracensa, ya tattara gurinsa baki ɗaya, ya bi ya cimma gurinsa a rayuwa, to falyattakhidh laylahu fi darkiha jamala, ay falyattakhidh jamalan laylahu fi darkiha, watan ya riki, falyattakhidh laylahu, ya riki daransa, fi darkiha, a gun riskar wa'annan gurace guracensa, jamala, a matsayin raƙumin hawa. Ya zamanto da dare yake tashi yana tsara wa'annan ababen. Sai malace: aqlil ta'amaka, ka karantar da abincinka. Aqlil ta'amaka, ka karantar da abincinka, kai tahdha bihi sahran, dan ka rabautu da samun kwana falke. Shine kai tahdha bihi sahara, dan ka samu karibaci, watan ka rabauta da tashi daga dare. In shi'ita ya sahibi an tablugha al-kamala, in har kana buƙatar ka riski, ka isa da cikar kamalar burinka, ya kai abokina. In shi'ita, in har kana son, ya sahibi, ya kai abokina mai karatu, an tablugha al-kamala, ka waton ka cika waton burinka na rayuwa baki ɗaya. Ina fatan mun fahimci wannan abiyati. Mafhum? Tayyib. Malace waqila, an kuma ce, man ashara nafsahu bil layli, duk wanda watan ya duk wanda ya hana wa idanunsa barci da dare, faqad farraha qalbahu bin nahari, to haƙiƙan ya hutar da zuciyarsa da rana. Wala budda li talibil ilmi, ba makawa ga ɗalibin ilimi, min al muwazabati, da sai ya dawwama ala darsi, akan darasi. Ɗalibin ilimi, akwai buƙatuwar ka dawwama akan ka darasin da aka yi maka, wa takrar, da kuma maimaita takara, maimaita karatun, fi awwalil layli wa akhirih, a farkon dare da kuma ƙarshen daren. Fa inna ma bainal isha'aini, mala ya ce kaga, amma kaga abunda ke tsakanin isha'i guda biyu, ma'ana sallar magariba da sallar lisha, wa waqtis sahari, da kuma lokacin da alfijiri ke ketowa, kafin ketowa alfijiri, waqtun mubarakun, lokaci ne mai albarka. In kana son kayi karatu ya zauna, mala ce ga shawara: waqtis sahari, da lokacin da alfijiri ya keto ko ketowa alfijiri, ko kuma tsakanin magariba da lisha, to kai ƙoƙari ka riƙe da wa'annan wannan lokacin. Ila fil ma'ana shi'run, mala ce an faɗi wani waƙe a cikin wannan ma'anar dai da malam ya ambata. Me aka faɗa? Aka ce: ya talibal ilmi bashir wara wajannibin nawma watruku shaba'a ko watruku shiba'a, dawim ala darsi la tufariquhu, fal ilmu bid darsi qama wartafa'a. Ya talibal ilmi, ya kai ɗalibin ilimi, bashir wara, ka rungumi tsantseni, shine bashir, ka rungumi tsantseni a rayuwa, wajannibin nauma, kuma ka nisanci annauma, barci. Ba a son ɗalibin ilimi wallahi ya dinga kwana. Wajannibin nauma, ka nisanci abin da ake cewa kwana, wato riki shaba'a, kuma ka bar cika ciki da abinci.
Ba a son ɗalibin ilimi na ci, saboda da mutum ya ci ya ƙoshi sai mi sai kwana, kuma da an kwanta ba za a iya tashi shi kuma duka cikin dare ake so a yi muraja'ar ko. Sai ce dawo ala darasi, ka dawwama akan darasinka, akan karatunka, la tufariquhu, kad ka rabu da karatunka, kad ka rabu da shi, kad ka rabu da karatu. Ka dibi irin misalin Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala, gyaran mantar yake, gyaran mantar yake yi, amma kuma in aka zo in babu aiki kai karatu yake, duk da zai je yana tare da karatun ana muraja'a. Yace fal ilmu bid darsi, fal ilmu qama bid darsi wartafa'a, qama wartafa'a al ilmu bid darsi. Yace kaga ilimi ya ɗaukaka ne kuma ya tsayu ta hanyar darasi, ta hanyar karatu. Ilimi yana tsayuwa ne kuma ya ɗaukaka ta hanyar yawan karatu ko yawan karatu. To da wannan ke sanya ilimi waton ya tsayu kuma ya ɗaukaka, sai mutum ya samu kaso mai yawa a cikin karatu. Amma in baka bincike, baka karatu, to bai da za ka tattara ma'alumat, ka tattara abubuwa na karatu masu yawa. Sai malai ke cewa fayanbaghi fayaghtanim ayyamul hadathati. Dan haka ɗalibin ilimi ko ɗalibar ilimi ta yi ƙoƙari ta ribanci ayyamul hadathati, kwanakin kurciya ko yarinta. Mutum ya ribanci kwanakin yarinta, ayyamul hadatha, kwanakin yarinta. Malamai suna cewa wacan karatu na ƙaramin yaro kamar rubutu ne akan dutse ko, na babban mutum kuma kamar rubutu ne akan ruwa. Kaga akwai bambanci, duk abin da aka rubuta saman dutse to abun zai tabbata ko, abin da aka rubuta saman ruwa kana rubutawa yana mi yana gogewa. Haka musamman in mutum ya tsaye karatu a yarinta to zai fi more karatu. Shi yasa duk wani malami da ka gani a duniya, mafi yayin da suka shahara tun suna ƙanana ne suke karatu, irin su Imam Malik, Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbali da sauran malaman da suka shahara a duniya, suna ƙanana suke karatu. Wa unfuwani shabab, wa unfuwani ash-shabab, da kuma dangin samarta, ma'ana dangin lokacin da mutum yake cikin samarta shine unfuwan, ko kuma kace fage na samarta. Kama kila, kamar da aka ce, bi qadar likaddi tu'ta ma tarumu, faman ramal muna laylan yaqumu, wa ayyamul hadathati faqtanimha, ala innal hadathata la tadumu. Malace bi qadri likaddi, ay tu'ta ma tarumu bi qadri likaddi, gwargwadon wahalarka ake baka abun da kake so. Bi qadari likaddi tu'ta ma tarum, gwargwadon wahalarka ake baka abun da kake nema. Famar ramal muna, duk wanda yayi nufin wani guri a rayuwa, to lailan ya qumu, to ba shakka sai ya tashi da dare, dole sai ya falka. Wa ayyamal hadathati, kaga kwanakin yarinta, faghtanimha, malace karibace ta, ka more ta ta hanyar karatu. Ala, malace ku saurara, innal hadathata la tadumu, lalle kwanakin yarinta ba sa dawwama, lokacin kurciya ba ta dawwama ko. Wala yajhidu nafsahu juhadan, malace kada ya wahalar da rayuwarsa iya wahala, kada mutum ya wahalar da rayuwarsa iya wahala har ya kasa yin karatu da muraja'a. Wala yud'ifu an-nafsa hatta yanqati 'anil amal, kuma kada ya raunanar da ransa har ya yanke game da barin aiki. Mutum ya zamanto shi gashi bai aiki, kawai ya zauna shi bai da aiki. A kada ka raunar da ranka, sannan kuma kakka wahalar da rayuwa. Bal yasta'milu ar-rifqa fi dhalika, sai dai malace mutum ya yi amfani da tausasawa a cikin wannan baki ɗaya. Warrifqu, mace kaga tausasawa, aslun azimun, wani tushe ne mai girma, fi jami'il ashiya, a cikin dukkanin ababe baki ɗaya. Qala alaihi salatu wassalam, ya ce manzon Allah yana cewa, ala, ku saurara, inna hadha ad-dina, lalle wannan addini na musulunci, matinun, mai ƙarhi ne. Wannan addini akwai ƙarfi gare sa, daka fa awghilu fihi, ku shige sa bi rifqin, watan da tausasawa. Wannan addini na musulunci Wato mai matinun, mai ƙarfi ne. Fa awghilu fihi, ku shiga a cikin sa, bi rifqin, ta hanyar tausasawa, tausayawa. Wala tubaghid ala nafsika ibadatallah, kada ka wala tubaghid ala nafsika, kada ka kyamatar da ranka, ka sawa ranka kyamar ibadatullahi ta'ala, bautar Allah. Kada a waye gari kana kyamar wata daga cikin bautar Allah subhanahu wataala. Fa innal mumbatta, kaga wanda yake tafiya shi shi kadai, shine al mumbatta, wanda ya zare wa mutane, wanda shi shi kadai ne, saniyar ware kenan ko. La ardan qata'a, bai kai inda yake da buƙata ya kai ba, wala zaharan abqa, kuma bai hutar da abin da yake sama kansa ba. Ma'ana abin da malai yake so ya nuna mana, kada ka ɗauki abin da zahi, kada ka ɗauki abin da zahi. Wanda ya ɗauko abun hawansa wuta wuta, garin da nisa, sannan kuma dabbarsa bata huta ba, sai zai iya tafiya da zashi. To haka kai ma wajen karatu, to ka ɗauko kwaso littafi, ka ɗauko wanga, ka ɗauko wanga, sai kai ka ɗauko littafi ba kai ƙarshe ba, sai ka aje shi, sai shiga gare ka. Kuma wanda ka karanta ma ya kamanta baka riƙe nan baka riƙe can ba. Ina ba ta mun fahimta. Da haka sai a tausasa. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah ke cewa nafsuka matiyatuka, rayuwarka dabbarka ce. Matiya, almatiyatu dabba, rayuwarka dabbarka ce. Farfuq biha, da ka tausaya ma wannan rayuwar. Wala budda li talibil ilmi, ba makawa ga dalibin ilimi, min alhimmati alaliya, ya himma madaukakiya, fil ilmi, agun neman ilimi. Fa innal mar'a, domin mutun, ya tsiru bi himmatihi, yana hira ne da himmarsa, yana hawa ne gwargwadon himmarsa. Ka tsairi ya tsiru bi janahaihi, kamar watan tsuntsu yana tashi sama ne da farafukansa ko. To haka ma mutum yana kai inda yake so ne ta hanyar himma. Ai mun san himma ko, ƙwazo a cikin al'amari. Qala Abu Tayyib al-Mutanabbi yake cewa ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaimu, wa ta'ti ala qadri al-kirami makarimu, wa ta'zumu fi ayni as-saghir sigharuha, wa tasghuru fi ayni al-azim azim al-azaimu. Yace ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaimu, ay ta'ti al-azaimu, niyoyi, manufa tana zawwa ne a iya gwargwadon niyyar mutum. Ma'ana abin da mutum yake niyya to yana zo masa ne gwargwadon niyyarsa. Abinda mutum yake hange yana zo masa ne iya hangen da yake masa. Ba sai ku fahimci maganar ba. Gwargwadon himmar mutum, gwargwadon yadda yake samun wannan abin da ya himmanta da shi. Mafhum? Ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaimu. Ahli al-azmi shine ma'abuta himma. To gwargwadon himmar ma'abuta himma suke samu abin da suka himmanta da shi a rayuwa. Wa ta'ati ala qadri al-kiramil makarimu, sannan kuma girmamawa da ɗaukaka yana zuwa ne gwargwadon watan ɗaukakar ma'abuta ɗaukaka a rayuwa. Gwargwadon ɗaukakar ma'abuta ɗaukaka mutum yake samun ɗaukaka a rayuwa. Wa ta'zumu fi aini as-saghiri sigharuha, ƙaramin abu, ƙaramin abu. Wa ta'zumu fi aini as-saghiri sigharuha, ƙaramin abu ƙananan mutane ke girmama da shi. Abinda bai kai ya kawo ba sai ƙaramin mutum yana fama da shi. Ba sai kun fahimta ba. Wa ta'zimu fi aini as-saghiri sigharuha, ƙananan ababe suna girmama ne a cikin idanun ƙananan mutane. Ƙananan ababe suna zamantowa mayya ne a gun ƙananan mutane. Yanzu ala sabilil misal, mu ɗauki misali wanda zai iya dan fito fili haka. Misali a ce wannan mai kuɗi ne, wannan talaka ne. Yanzu shi gun mai kuɗi, abincin da za a cikin gida, a za a cikin gida bai ɗauke shi wani abu ba. Ba haka ba ne? Shi gun abun da za a ci ba wani abu ba ne. Amma talaka shi gani yake abincin ini ma kaɗai shi dali ne. Ba haka mun fahimta? Sai ya ce kuma wa tasghuru fi ainil azimi al'azaimu, sannan kuma ababe manya tasghuru tana karanta a cikin idanun manyan mutane. Babban mutum, manyan mutane, mutanen da suke da kima daraja, to su duk girman abu, saboda girman sai su ɗauki wannan abun ba komi ba.
Ba san kun fahimta ba. Babban mutum, manyan mutane, ko da abu na da girma, saboda girman su sai kaga ba su ɗauki abin da girman ba, sai ya zama to ƙarami a wajen su. Kun fahimci Hausar? Masha Allah. Mala ya ce war ra'su fi tahsil al-ashiya, war ra'su jigo fi tahsil al-ashiya, gun samun abin da mutun yake nema, ababe na rayuwa baki ɗaya. Mala ya ce aljiddu wal himmatul ahliya, shine ƙoƙari da himma madaukakiya, mutun ya himmantu, ya maida lura akan abun da yake yi. Faman kanat himmatuhu hifdha jami'u kutubi Muhammad bin al-Hasan rahimahullahu ta'ala, malace duk wanda himmarsa ta kasance shine haddace littafan gaba ɗaya littafan Muhammad dan Hassan, Allah ya ji kansa, waqtarna bidhalika al-jidd wal muwadhaba, kuma aka gwamaya son wannan himmar tasa da ƙoƙari da kuma dawwama akan karatu, to fa zahiru abunda zai fito hili annahu sayahfazu aktharaha, cewa zai hadace dukkan mafiya yawan littafan. Ma'ana idan ɗalibi ya zamanto himmarsa, yanzu misalin kana son ka hadace littafan duka Muhammad dan Abdul Wahhab, shi muka fi sani ko Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah, mai usulul thalasa, mai kashfu shubuhat, mai qawaidul arba'a da sauransu. To idan kana son ka hadace dukkan littafansa baki ɗaya, kuma sai aka samu aka dace cewa akwai ƙoƙari tare da kai da kuma himma tare da kai madaukakiya, to abin da zai biyo bayan malaci zaka hadace mafiya yawan littafan, ko baka hadace duka ba, mafiya yawan littafan su zaka hadace, aw nisfaha, ko mutum ma ya hadace rabin littafan. Amma in idza kanat lahu himmatun aliya, amma idan aka samu mutum na da himma madaukakiya, walam yakul lahu jiddun, kuma bai da ƙoƙari, aw kana lahu jiddun, ko kuma shi da ƙoƙari, walam yakul lahu himmatun aliya, bai da himma, fala yahsul lahu ilmun illa alqalil, to ko ba zai samu ilimi sai dan kadan ne. Idan mutum na da himma bai da ƙoƙari, ko kuma da ƙoƙari bai da himma, to abunda zai samu na karatu dan kadan ne. Amma idan mutum ya hada ƙoƙari da himma a huri ɗaya, to zai samu karatu da yawa. Mafhum? Tayyib. Mala yake cewa wa zakara shaykhul ajallu, babban malami mai girma ya ambata, al-imamu wanda yake shugaba, al-ustazu malami Radiyuddin an-Naisaburi, Naisaburi garin su ne, Radiyuddin kuma sunan shi ne, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa, fi kitabil makarimil akhlaqi, a cikin littafin sana kyakkyawan ɗabi'u, ya ce anna zal qarnaini, lalle zal qarnain wanda Allah ya ba mu labarin sa a cikin alqur'ani, wa yas'alunaka an zal qarnaini ko qul sa'atlu alaikum dhikra. To wannan bawan Allah, anna zal qarnain lamma arada an yusafira, lokacin da yaso yayi bulaguro, liyastawliya, dan ya mamaye, ya jibinci, ya mamaye alal mashariki wal magharibi, akan gabas da yamma, yana son ya mamaye gabas da yamma. Shawarar hukama, sai ya nemi shawarar malamai. Al-hukama a nan malamai masu hikima, sai ya nemi shawarar malamai, domin duk wanda aka ba ilimi an bashi mi akwai hikima a tare da shi. Fi zalika, game da wannan, miye ra'ayinku game da abu da nake so in yi? Wa qala, sai ya ce kaifa usafiru li hadha al-qadri min al-mulk, ta ya zani bulaguro domin cimma wannan kwatankwacin abu da nake da buƙata na mulki? Fa inna dunya qalila, ci kun ga duniya kadan ne ci, kuma faniyatun, mai karewa. Wa mulku duniya, kuma ya ce mulkin duniya amrun haqirun, abun ne yanda ke walakantacce. Falaysa hadha min ulul himmati, da haka wannan bai da buƙata, kuma baya daga cikin watan himma, dokakar himma, ko kuma himma madaukakiya. Abin da ya faɗa da su kenan. Faqala al hukama, sai malama suka ce masa safir, yi bulaguro, li yahsul laka mulku dunya wal akhirah, domin ka samu mulkin duniya da kuma lahira. Qala, sai ce hadha ahsanu, wannan shine mafi kyautata, shine mafi kyawu. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah yana cewa inna Allah ta'ala, lalle Ubangiji madaukakin sarki, yuhibbu ma'aliyal umur, Allah yana son madaukakan ayyuka, Maɗaukakan ababe, manyan ababe. Allah yana son ma'aliyal umur, manyan ababe. Wa yakrahu safsafaha, kuma Allah ya kyamaci watan kaskantattu ko kuma ƙananan abubuwa. Allah yana son manyan ababe kuma ya kyamaci ƙananan ababe. Wakila mala ya ce an faɗa, fala ta'jal bi amrika wastadimhu, kada kai gaugawa cikin al'amarinka, wastadimhu, ka dawwama akan sa dai, kada kai gaugawa akan abu. Mala ce dawwama kai dai. Fama salla asaka kal mustadimu. Malaki cewa fama salla asaka, watan sandarka bata noshi ba, sandarka bata kwange ba, kal mustadimu, kamar wanda ya dawwama. Kaga ai wanda ya dawwama, wanda ya lazanci abun, to kusan ko da yaushe shi abun shi dake dama gare shi ko. Haka ma wanda yake tafiya da sanda, to in ba ya ta zama mata ya lazamce sa, bai iya tafiya sai da wannan sandar. To da haka wanda ya noshi sandar, wanda yake tokara da sanda, shi ma ai zai dogara akan ta ne ko. Qala Abu Hanifa li Abi Yusuf, Abu Hanifa Allah ya kara masa yarda, ɗaya daga cikin malaman azab ashabul mazahib, ya ce wa Abu Yusuf, wanda abokinsa ne, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa, ya ce kunta balidan, ka kasance daƙiƙi, shine balid, daƙiƙi marar ganewa, wanda bai fahimta shine balid. Daga yance mutum balidi, to an kai ya zo matuka ta ƙarshe, daƙiƙi kenan. Fa akhrajtaka almuwazaba, amma saboda dawwama akan karatu sai ka fitar zama daƙiƙi. Ashe mutum daƙiƙi yake iya zamantowa mai ganewa in ya dawwama akan karatu. Mun fahimta? Yace wa iyyaka wal kasal, ka shedinka a hirkinka da kasala, ragonci. Ya aka ce kasala da larabci ne ko? To ma'anar kasala da Hausa ragonci. Ka shedinka da ragonci. Fa innahu shu'umun, kaga ita kasala, mala ya ce shu'umun, ita kasala gaba ɗaya ta watan shu'umci ne. Abinda ake nufi da shu'umci kuma sai ta zamanto tsiya. Daga an ce shu'um ana nufin tsiya. Yace ita kasala gaba ɗayan ta tsiya ce. Wa afatun azima, kuma cuta ce mai girman gaske. Duk wanda ka gan shi da mutum kasalalle da san jiki da kasala, yana tare da tsiya, bai rabuwa da ta. Ko talauci mutum ba zai rabu da shi ba ko balantana karatu ya samu karatu. Sannan kuma rashin lafiya ne bai girman gaske. Allah ya raba mu da kasala. Qala shaykhul Imamu, malami wanda ke jagora yana cewa, Abu Nasr Saffar al-Ansari rahimahullahu ta'ala, ya ce ya nafsi, ya nafsi, ya ke rayuwata, ya ke rayuwata, la turhi anil amali, karki jinkirtar da aiki, fil birri wal adal, a cikin aikin da ya zamanto da'a wa Allah da kuma adalci, wal ihsan, da kyautawa, fil mahali, a cikin jinkiri. Yace kakki jinkirta duk aikin da ya zamanto aiki ne na Allah subhanahu wataala. Zaka a wajen neman ilimi to ba a son mutun yayi jinkiri. Yace fa kullu dhi amalin fil khairi mughtabatun, dukkanin wani ma'abuci aikata aikin alkhairi ko dukkan mai aiki a alkhairi, mughtabatun, abin yi wa hasada ne. Duk mutumin da yake aikin alkhairi to zaka gan shi ana masa me? Ana hasadarsa, ko ba haka ba ne? Malace wa fi bala'in wa shu'mun kullu dhi kaslin. Malace kullu zu kaslin, kullu dhi kaslin fi bala'in wa shu'min, dukkan ma'abucin mutumin da ke cikin kasala, duk wanda ya zamanto rago, duk wanda ya zamanto rago, to yana cikin bala'i, yana cikin musibu, kuma yana cikin watan nadama. Allah ya kare mu. Yana cikin watan bala'in wa shu'min, yana cikin tsiya, ba zai rabu da tsiya ba, kuma ba zai rabu da mi ba, da musiba ba a rayuwa. Duk wanda ya zamanto rago ne, to bai rabuwa da musibu, sannan kuma bai rabuwa da tsiya. Malai yake cewa qala al-musannifu, mawallafin littahi ya ce, wa qad ittafaqa li fi hadha al-ma'na, hakikan ya dace da ni wani waƙe a cikin wannan ma'ana: da'i nafsi at-takasula wat-ta'ani, wa illa fathbuti fi dhal hawani, falam ara lil kuthala haddun yu'ti siwa an-nadmi wa hirman al-amani. Ma'ana Ya nafsi, ya ke rayuwata. Nan zaka kaddara ya'un nida, kace ya nafsi, ya ke rayuwata, da'i takasula wat ta'ani, rabu da dukkanin watan ragonci, wattawani, da kuma sanyin hali. Attawani sanyin hali, attakasul kuma ragonci. To ya ke rayuwata, rabu da dukkanin ɓangare na ragonci da kuma mi, da kuma watan sanyin hali. Wa illa, idan ko ke kika kiya, ke rayuwata, kika ce sai kin yi ragonci kuma sai kin yi sun hanyar hali, to fathbuti fi dhal hawani, ki tabbata cikin walakanci. Ma'ana duk wanda yake zaman to rago ko a gida ne ko to bai rabuwa, ko cikin ɗiyanki da in aka samu wanda gashi da sanyin hali da kuma ragonci, zaka kullum bai rabuwa da kaskanci. Ko duk wani abu aka ɗauko sai a ce shi na shi ne kawai, sai a taba, ko ba shi ba ne sai a ce shi shi ne, ko ba shi ya abu, saboda an san shi da raganci da sanyin hali sai a ce shi ne. Ai wannan walakanci ne ko? Sai mala ce falam ara lil kusala hazzun yu'ta, ya ce ni ban ga wani rabo ba da ake baiwa ragaye, ban ga wani rabo ba da ake baiwa ragaye siwa nadamun, bancin nadama kawai. Ragaye ba abin da suke samu sai dai ƙarshen al'amarin nadama, wa hirmanil amani, da kuma haranta musu cika gurin su a rayuwa. Duk rago da mai sanyin hali ba zai cika gurinsa ba a rayuwa, ko da yana da guri, ko in dai akwai raganci ba zai kai ba wa nasara da abin da yake so. Mafhum? Tayyib. Mala ce waqila, kuma an ce kam min haya'in wa kam min ajazin wa kam nadamin jammin tawallada lil insani min kasli, iyyaka an kaslin fil bahsi an shubhin, fama amilta wa ma qad shadda anka sali. Yace kam min haya'in, wai kalar kumiya nawa ce da aka yi, wa kam min ajazin, kuma kasawa guda nawa ce, wa kam nadamin, nadama nawa ce aka yi, jammin ta tattaru, tawallada lil insani min kasli, dalilin haihuwar kasala. Ai kasala ce ta haifarwa mutum wannan abun. Ai so nawa, wai ma'ana so nawa kasala take tattarawa mutum kunya da kuma kasawa da nadama. Ba sa kun fahimta ba. Kam min haya'in, kunya nawa ce, wa kam ajazin, kuma kasawa nawa ne, wa kam nadamin, kuma nadama nawa ne aka yi, jammin da ya tattaru, duka wa'annan ababen sun tattaru, tawallada lil insani min kasali, dalilin kasala da ta haifar wa mutum suka tattaru akan mutum. Yanzu ya fita fili, dalilin kasala da suka ragwanci da ya tattaru akan mutum sai ya haifa masa mi, ya haifa masa kunya, ya haifa masa kasawa, ya haifa masa nadama a cikin al'umma. Sai ce iyyaka an kaslin, a hirkinka ka shedanka da yin kasala da ragwanci, fil basi an shubihin, game da neman abun da ya shige maka duhu, shine ashubuhu, wanda yake shubuha, wanda ya shige maka duhu. Fama amilta, abun da ka riga ka san sa, wa ma qad shadda anka sali, to kuma abunda ai aka ce ashubuhi, abunda ka san sa ya shige maka duhu, yana shige, to wannan abun kar ka yi ragonci akan neman sa. Wa ma qad shadda anka sali, kuma abunda ya aka ce shaz, abunda yake ya baka da shi, shi ne shaz, abunda baka san shi ba. Ya aka ce shazza an kaza, kamar ya zamanto qararar ma abunda can ne baka taɓa majin shi ba, to ka neme su akan wannan abu, shine shaz, abunda ya rabe a wannan rubabben abu wanda kai baka san shi ba a rayuwa. Mala ce wa qad qila, hakikan malumai sun ce alkasalu, kaga ragonci, min qillati ta'ammuli, tana samuwa ne ta dalilin rashin dogon tunani, rashin lura. Abun da ke kawo mutum kasala shine rashin lura. Fi manaqibil ilmi, a cikin darajar ilimi, wa fadailihi, da falalarsa. Rashin lura akan falala da darajar ilimi shike sa mutum ya kasala akan neman karatun. Da mutum ya lura da abun da ke da kwai na falalar ilimi da darajarsa, to ko an ce yayi kasala, wallahi ba zai kasala ba. Abu kaɗai da zai zamanto ishara gare ka, a ce duk in ka fito sahiya ko ka fito zaki je makaranta, Allah ya sanya mala'iku su shimfiɗa furafukansu ka taka ka ji, ai wannan daraja ce. Duk abun da ka haɗu da shi saman hanya in zaka je karatu zai maka addu'a, ya kira sunanka, ya kira sunan babanka, ya kira sunan mahaifiyarka, ya maka addu'a, ya roƙa maka alkharan Allah, ya kare ka da sharrin Allah. Ai ka san wannan ba ƙaramin abu ba ne. Da mutum ya san wannan ba zai sakaci ba game da mi, game da zuwa karatu ko. Allah ya dace da mu. To mala yake cewa fa yanbaghi lil muta'allimi, da haka ya kyautu, ya dace da ɗalibin ilimi, ya dace da ɗalibin ilimi an yabhatha nafsahu, ya nema rayuwarsa ala tahsili, akan samuwa, ya ba'atha, ya aika wa rayuwarsa akan samuwa, ya aika, ya ba'atha, ya aika wa rayuwarsa akan samuwa, wal jiddi, da kuma ƙoƙari, wal muwazabati, da kuma dawwama, bit ta'ammuli, ta hanyar lura da dogon tunani, fi fada'ilil ilmi, a cikin falalar ilimi. Fa innal ilma yabqa bi baqa'il ma'lumat. Malaka ilimi yana wanzuwa ne, yana tabbata ne da tabbatuwar watan ma'lumat, abin da mutum ya sanya a kai, ilmu da ka sanya a cikin kai. Yanzu kaga akwai abunda a matsayinki na malama ba sai kin ce to bari in dibo littafi ba in yi mi in bincika, sai mai ta ce a to bari in dibo a hallare ko Ishmawi sai in yi bayani. Ai abunda ake cewa ilimin, abunda da an tambaye ka kawo da ma'anar shi shine ilimin. Ina ba ta mun fahimta. Ba abunda ka karanta, abunda ka karanta na wani, wannan wani ne ba naka ba ne, amma kai ilimin ka shine abunda da an tambaye ka zaka bayani akan sa. Ina ba ta mun fahimta. Mala yake cewa wal malu yafna, ku kaga shi kuma dukiya tana karewa. Ilimi shi wanzuwa yake, yana zawoma. Duk yadda ka mutun ya tsuho, in yayi karatu zaka same shi karatun akwai sa. Amma ko kuɗi fa, kuɗi suna karewa. Kama qala amirul mu'minina, kamar da amirul mu'minin Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu wa ardaha yake cewa, ya ce radina qismatal jabbari fina, lana ilmun walil a'da'i malun, fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazalu. Yace radina qismatal jabbari fina, mun yarda da kasan da mabuwayi yayi muna, idan yardar kasan da wayayi Allah subhanahu wataala, mun yarda da irin yadda Allah ya kasa ya ba da, ya ba kowa nashi rabo. Yace lana ilmun, mu da Allah ya raba sai Allah ya ba mu ilimi, amma walil a'da'i malun, makiya kuma sai Allah ya ba su kuɗi. Wasu littafai zaka ga walil juhali, a wata ruwaya walil juhali malun, jahilai kuma sai Allah ya ba su kuɗi, mu sai Allah ya ba mu ilimi. To da wanda Allah ya ba kuɗi da wanda Allah ya ba ilimi, wanne ne gaba? Wanda aka ba ilimi an bashi alkhairin duniya da alkiyama. Yace fa innal mala yafna, kaga dukiya kuɗi, yafna yana karewa, an karibin kusa, nan kusa sai a waye gari mutum sai riƙe kuɗi kawai, shekaru masu zuwa sai ga an waye gari babu kuɗin tattare da shi ko. Yace wa innal ilma yabqa la yazalu, amma shi fa ilimi yana nan baya gushewa. Baka taba jin an ce wani tsohon malami ba ne, ko kun taba ji? Ni dai ban taba ji ba a ce ga tsohon malamin can can, amma kan na sha jin a ce ga tsohon mai kuɗi can, amma tsohon malami kam babu. Sai dai a ce a'a kawai dawa ne yana wa'azi, amma kan ya bari yanzu, amma kun bai hana a ce masa miye malami ne. Mafhum? Tayyib. Mali yake cewa wal ilmu nafi'u, ilimi mai amfani, yahsulu bihi, ana samuwa da shi ne husnul dhikri, kyakkyawan ambato. Ai ana samun ilimi mai amfani ta hanyar kyakkyawan ambato. Wa yabqa zalika ba'da wafatihi, kuma shi ilimin yana zawon zuwa bayan mutum ya shuɗe. Fa innahu hayatul abadiyya, shi ilimi shine rayuwa ta har abada. Ilimi rayuwa ce ta har abada. Anshadna ash-shaykh al-imam al-ajall zahiruddin mufti al-a'imma Hasan bin Ali al-ma'ruf bi Marghinani rahimahullahu ta'ala. Malaki cewa babban malami, ash-shaykh babban malami, al-imam shugaba, al-ajallu mai girma, zahiruddini sunansa ne kenan ko, muftil a'imma wanda yake wa malamai fatawa, Hassan bin Ali, Hassan dan Aliyu, al-ma'rufu wanda aka fi sani bil Marghinani, wannan an fi sani shi gace al-Marghinani sananne ne, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa. Me ya ce?
Yace aljahiluna famauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Allahu akbar. Yace aljahiluna, kun ga jahilai, famauta qabla mautihim, su kafin masu mutu tuntuni sun mutu, kafin mutuwa su dama a mace suke. Shi jafili kakin mala'ikan mutuwa ya zo ya zara ransa, dama shi ya jima da yayi demo da ya jima da ya mutu. Wal alimuna, ko malamai, wa in matu, ko da ko sun mutu, fa ahya'u, malaci rayayyu ne, suna raye. In ka dibi Nasiruddin Albani, bai mutu ba dan Allah, amma littafansa har gobe ana karantawa. Yanzu karanta diba Muhammadu wanda ya rubuta wannan rubuta al-Akhdari, akwai kana tunanin Afirka akwai ba su Akhdari ba? Kadibi al-Imam an-Nawawi, Abu Zakariya, wani rubuta Riyadus Salihin, ya rubuta Arba'una Nawawi. Yanzu a duniya akwai da ba san su ba? Ya mutu amma kuma har yanzu an san sa. To amma ai wasu mutanen da kuma su jahilai ne, ba san su ba. Shi ne malaka aljahiluna fa mauta qabla mautihim, su jahilai kafin mutu su da mutu sun mutu, kafin su mutu da mun tun can matattu ne. Wal alimuna wa in matu fa ahya'u, amma malamai ko da ko sun mutu wa'annan suna raye, dan zaka ta jin karatun su. Yanzu misalin ka ɗauki misali, in ba da misali guda a nan garin, irin shekarun baya, irin shekara 8 da suka wuce ko 10 za a ce, Malam Umar Sani Tabari, Allah ya ji kansa da rahama. A duk galiba malaman garin nan sun yi karatu gunsa, malamin su ne. Ko da zaka karantar dai ka mori karatun malam, ko kai baka karatu gun malam ba, malamin ka yayi karatu wajen sa. Aga malam ya mutu, amma kuma har yau abin da ya karantar ana ta karantarwa. In ka ɗauki irin misalin Najeriya, ka ɗauki irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam alaihi rahmatullahi ta'ala rahimahullah, ya rasu amma kuma kullun sauraron karatun sa ake. Irin su Albani ya rasu amma kullun sauraron karatun sa ake yi. Su Dr. Ahmed Bamba ya rasu amma kullun ana sauraron karatun sa. To ai kuma wasu jibgaji kan masu kuɗi wanda babu ko garin su babu, wanda sun mutu kawai an manta da su. Malace wa anshadana Sheikhul Islam, malamin musulunci yayi mana waƙa, Burhanuddin da ake kira Burhanuddin, ya ce wa fil jahli qabla al maut mautun li ahlihi fa ajsamuhum qabla al quburi quburu wa inna mura'an lam yahya bi ilmin mayyitun wa laysa lahu hila nushuru hila nushuru nushuri nushuru. Yace wa fil jahli, a cikin rayuwa ta jahilci, qabla al maut, ka gabanin mutun ya mutu, mautun li ahlihi, mutuwa ce ga ma'abuta jahilcin. Kafin mutun ya mutu wanda yake jahili, to daman su jahilai matattu ne. Fa ajsamuhum, mala ya ce gangar jikinsu, qabla alquburi, gabanin a sanya cikin kaburra, to quburun kabari ne ke tahiya saman ƙasa. Idan da kaga katan jahili, to kabari ne ke yawo saman ƙasa, inji malam. Yace wa inna mar'an lam yahya bi ilmin, in ku kaga mutum bai rayu ba da ilimi, ba yana rayuwa ba ne tare da ilimi, to walaysa, ya ce mayyitun, matacce ne kawai. Kawai ka sa masa kidin Muhammada, a aza masa hawaye, babu laihi. Irin yanzu zamanin yanzu da ake dora istaji ko katan jahili a dora masa hawaye, dalili da saboda ya riga ya mutu, ai shi tuntuni mace yake bai sani ba shi. Walaysa lahu hinan nushuri nushurun, lokacin da za a yi tashin kiyama, za a tashi, shi ba zai tashi da wata hujja ba gaban Allah, ba zai tashi wadan daƙiƙi ya mutu, kuma zai tashi daƙiƙi ya je ya shiga jahannama, Allah ya kare mu. To walaysa lahu hinan nushuri nushurun, bai da wata tayarwa da Allah zai mai tayarwar da za a bi ta a zo a gani gaban Allah subhanahu wataala. Wa qala ghayruhu, wani yake cewa akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramimun wa dhul jahli mayyitun wa huwa yamshi ala thara yadhunnu min al-ahya'i wa huwa adimu. Malaci akhul ilm, ma'abuci ilimi, ai sahibul ilm. Akhu tana cikin asma'ul khamsa ko. To akhul ilm, ma'abuci ilimi, hayyun rayayye ne, kuma khalidun wanzaje tabbatacce, ko ya tahi yana barin gurabu ko ba'da motihi, bayan ya mutunsa. Ko ma'abuci ilimi ko da ya mutu, to a raye yake, sannan kuma yana tabbace, karatun yana nan dai ko. Wa awsaluhu, gabubuwan jikinsa, shine gabu ausal, gabbansa, tahta turabi ramimu, suna ƙarƙashin ƙasa, sun watan rududuge, sun narke ƙasusuwansa, Gaban jikinsa suna ƙarƙashin ƙasa sun rubje, amma shi yana saman doron ƙasa yana rayuwa. Mun fahimta ba? Mun gane? Misali har yau kan Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala, ya rasu, amma har yanzu akwai malaman da za su yi tafsirin Qur'ani sai sun saurare shi. Irin misalin Abubakar Gumi alaihi rahmatullahi ta'ala, Sheikhul Islam, ya mutu amma kuma ya shuka alkhairai. Mutum na farin da ya fara rubuta Qur'ani da yaren Hausa da hannunsa Abubakar Gumi ne. Ya tahiya yana cikin ƙasa ya narke, amma kuma har yanzu duniyar ana kullun sai an faɗe sa, kullun sai an faɗe sa. Allah ya dacar da mu. Allah ka ba mu ilimi mai albarka mai amfani da za mu mutu mu bari kuma mu ma mu bar shi a raye a duniya. Malaci wadul jahili, shi kuma ma'abuci jahilci wanda yake jahili, maitun matacce ne, wa huwa yamshi ala thara, koda ku yana tafiya saman watan saman ƙasa. Athara, athara shine zurfin ƙasa, shine athara. Kamar da ya zo cikin suratul Taha, ku tuna min ayar. Cikin suratul Taha Allah ya kawo thara. To akwai mata tsakanin athara da kuma athura. Ya ga ce athura in ka sa damma ya zama to tauraruwa, tauraro. In ka ce athara kuma ƙasa, shi ne malamai suke cewa shattani ma baina thara wa thura. Akwai nisan gaske tsakanin thura da kuma thara. Miye thara, miye sura? Tambaya. Miye thura? Tauraruwa. To tharafa ƙasa. To malai ce wadul jahli maitun maitun wa huwa yamshi ala sara, ma'abuci wanda ke jahili matacce ne koda yana tafiya saman doron ƙasa. Ya zunnu min al ahya'i, malai ce yuzannu, ana tsammanin cewa wai shi min al ahya'i yana cikin rayayyun mutane, wai a raye yake, amma wa huwa adimu. Malai ce tuni an yi rashin shi ba a sani ba, tuni adimun wanda aka yi rashin sa, wanda babu shi shine adim, wanda babu, min al adami. Aka ce adamu samu rishi, to adimun rasashe ne, ba san babu shi. Kana ganin shi raye, ashe tuni ma ai mai kabbara guda huɗu shi bai ma sani ba. Wa qala akhar, wani yake cewa hayatul qalbi ilmun faghtanimuha, rayuwar zuciya ilimi ne da ka kamorce shi, ka ribace shi. Rayuwar zuciya ilimi ke raya da zuciya. Abin da ke kashe zuciya kuma miye? Jahilci, zaka mu nisanci jahilcin. Wa anshada shaykh al-ustad Shaykh al-islam Burhanuddin rahimahullahu ta'ala yake cewa zal ilmu a'la rutubatan fil maratibi, ma'abuci ilimi shine madaukakin daraja a cikin darajoji. Zal ilmu a'la rutubatan fil maratibi, ma'abuci ilimi shine mafi ɗaukakar daraja a cikin darajoji. Duk darajar duniya da baki ɗaya, to darajar duniya miye? Ilimi, mulki, kuɗi, ƙarfi, ba su ba ne. To duk cikin waɗannan darajojin ma'abuci ilimi ya fi ɗaukaka a rayuwa. Wa min dunihi al-izzu, wa min dunihi, kuma bayan kuma shi ɗaukar ilimi, izzul ula, ɗaukaka ce mai girma, amma fil mawakibi, a cikin tawaga, kuka ce ayari, kawai cikin mutane kake da ita, amma dai a duniyan ta a wajen Allah ba wanda ya kai masu ilimi ɗaukaka, ko akwai? Babu. Wa min dunihi, koma bayan ɗaukakar ilimi, izzul ula, ɗaukaka ce mai girma, amma fil mawakibi, a cikin tawaga, ko kuma kace a cikin ayari. Fazul ilmi, shi ma'abuci ilimi, yabqa izzuhu mutada'ifan, ɗaukakarsa tana wanzuwa mai libkarnuwa, tana libkaya, ɗaukakarsa tana libkuwa a duniya. Wa dhul jahli, malci shi kuma ma'abuci jahilci, jahili, ba'dal mauti, bayan mutuwarsa, ta hata tayari bi na ƙarƙashin ƙasa. Shi kawai mutum jahili yana mutuwa kawai an manta da shi, shikenan an ƙare. Amma malaci fa haihata, ya nisanta, la yurja madahu manirtaqa ruqiyya waliyal mulki walil kata'ibi. Malaci fa haihata, ya nisanta, la yurja madahu manirtaqa, ba a ƙaunar iyakance sa wanda ya ɗaukaka, ma'ana wanda ya ɗaukaka ta hanyar ilimi, to ba a ƙaunar iyakance a ce ga matsayin daidai matsayinsa.
Ba iya iyakance matsayinsa ko? Malami cikin al'umma baya iya masa limit kin a ce ga daidai matsayinsa a rayuwa. Ruqiyyi waliyil mulki waliyil kata'ibi, ɗaukaka ta irin mai mulki wanda ke mulki na duniya, jagoranci na mulki, walil kata'ibi, wanda ya jagoranci tawagar yaƙi, shine alkata'ib, mayaƙa. Eske wanda yake malami a cikin al'umma da wanda ya jagoranci tawaga ta je wajen yaƙi suna zaman to ɗaya? Shi yasa bambanci, ku lura, bambanci tsakanin mulkin farar hula da mulkin soja yana da bambanci. Saboda mulkin farar hula intelligent ke da kwai, makaranta ne, an yi karatu. Soja kuma kawai so su nuna ƙarfi ake so a nuna, dictator ce, babu fasahar ƙirƙiro ababe da yawa kamar da wanda suka tsaya suka zurfafa karatu cikin abu za su fitar da shi. Sai ma ce sa'umli alaikum, zai muku shubdi, zai muku dicte, shine umli. Zan gaya muku rubuta ba'da ma fihi, sashen abun da ke da kwai na cikin falara ta harkar ilimi. Malati fasma'u, ku saurare ni. Fa bi hasrun, malati ina iya kidayewa an zikiri kullal manaqibi, akan ambaton dukkanin darajojin ilimi. Ce zan iya kidaye, yi kidaye akan falala, in tunatar da mutane akan dukkanin darajar da ilimi yake da shi. Abu na fari malace huwan nuru, shi da ilimi huwan nuru, shi wani irin haske ne. Kullun nuri, dukkanin haske, shine haske ko dukkanin gaba ɗaya haske, babu wani haske da ya kai hasken ilimi, ko akwai? Ba wani haske da ya kai haske, shi ilimi ya game dukkanin haske baki ɗaya. Dole sai mai mulki ya dama da kai in dai kana da ilimi, dole sai mai kuɗi ya dama da kai in kana da ilimi. Huwan nuru kenan, ina ba ta mun fahimta. Yahdi anil ama, yana shiryarwa game da makanta. Duk wanda ya makantu to yana da buƙatar ne zuwa ga mi? Zuwa ga ilimi. Yace amma wadul jahli marra dahri bainal ghaibi, kaga ma'abuci wanda yake jahili, bainal ghaibi marra dahr, shi ya bata shekarunsa ne baki ɗaya tsakanin dufai. Al ghayahib, ghayahib duhai, ina ba ta mafaita, zulmat, ma'ana zulmat. To jahili ya bata rayuwarsa gaba ɗaya, ya shuɗe rayuwarsa baki ɗaya a cikin duhai ma'ana. Malace bihi, da shi ilimi ne, yantaji, yake tsiratuwa, wannasu fi ghafalatihim, mutum yake tsira gaban Allah lokacin da mutane suke cikin gafalarsu, mutane suke cikin rudu gaban Allah subhanahu wataala. Su masu ilimi ba su ma san ko ana yi ba. Duk rikicin tashin kiyama da ake tafira a ce kaza da kaza, wallahi akwai wanda ba san ko ana yi ba. Duk irin tashin hankalin sirati, wasu su shiga su ce wai an ce akwai siratin nan, to mu ba mu gan shi ba. Sai ba ku gan shi ba, Allah ya muku rahama da ya datar da ku. To don haka bihi yantaji, da shi ilimin ne ake tsira, wannasu fi ghaflatihi, lokacin da mutane suke cikin rabkanuwa. Wace bihi, da kuma shi ilimin, yartaji, ake ƙaunar, ake fata ceton Allah subhanahu wataala da rahamar Allah. War ruhu bainat tara'ibi, la la la, ina jin na ƙetare baiti ɗaya ko. Huwa zurwatu sham'a'u tahmi bihi tahmi man iltaja. Huwa zarwatu, shi ilimi shine kololuwa, shine zarwa. Huwa zarwatu shine kololuwa, ash-sham'a'u mafi girma. In ya ce ash-sham'a, awa mai girma, mafi girma, tsololuwa mafi girma, tahmi man iltaja, take kare wanda ya boyu baya gare ta, wanda ya koma gare ta, ilaihi, ilaiha, zuwa ga ita wannan kololuwar ko. Wa yamshi aminan fin nawaibi, kuma yake tafiya amintacce a cikin musibu. Nawaib jam'u na'iba, musiba. Yake tafiya amintacce, sai mutum ya zamanto amintacce cikin musiba. Ina fata mun fahimta. Huwa zurwatu sham'a'u, shi ilimi shine watan kololuwa mafi girma, wanda tahmima niltaja ilaiha, take yake komawa, take ba da kariya da wanda ya koma zuwa gare ta. Sannan wayamshi amina, yana tafiya amintacce, fin nawaibi, a cikin musibu baki ɗaya.
Bihi, da shi ilimin, yantaji, ake samun tsira, wannasu fi ghafalatihim, a lokacin da mutane suke cikin watan ghafalarsu, suke cikin ramnin su. Bihi, da kuma shi ilimin, yartaji war ruhu baina tara'ibi, ake fatar ƙaunar rahmar Allah subhanahu wataala da kuma ceton Allah subhanahu wataala lokacin da rayuwa take tsakanin at-tara'ib, shine ƙirji, yakhruju min bayna sulbi wa wat-tara'ib, ƙirji, tara'ib na ana nihin ƙirji. Malace bihi, da kuma shi ilimin, yashfa'ul insanu, mutun yake ceto, marraha asiyan, wanda ya mareta ya koma Allah yana mai sabo. Da ilimi ne kadai mutum zai iya ceton mutum gaban Allah subhanahu wataala, ila darkin nirani, ya cetesa daga zuwa watan ƙasan hutar jahannama, sharril awaqibi, mafi sharrin makoma. Faman ramahu, malace duk wanda ya nemi ko ilimin, ya nufi ilimi a rayuwa, ramal ma'ariba, ya ko nemi watan al-ma'ariba kullaha, ya nemi dukkanin bukatu baki ɗaya. Duk wata buƙatar duniya inda ka nemi ilimi, to ka aka baka ilimi, to an baka buƙatar duniya baki ɗaya, duk wata buƙata. Faman ramahu, duk wanda ya neme sa, ramal ma'ariba kullaha, to ya nemi bukatu baki ɗaya. Wa man hazahu, duk wanda ya tara sa, faqad haza kullal matalibi, hakikan ya tara abin nema. Duk wanda ya tara ilimi kan ya tara abin da ake nema a rayuwa. Malace huwa al-mansibul ali fa ya sahibal huda, ay sahibal hija. Huwa al-mansibul ali, shi ilimi shine matsayi mafi ɗaukaka a rayuwa. Fa ya sahibal hija, ya kai ma'abuci hankali, ka gane wannan cewa ba wata kujera da Allah zai dora ka a kanta da ta zarce kujerar karatu, babu ta a rayuwa. Ba wata kujera da Allah zai dora dan annabi Adam a rayuwa da ta huce kujera ta ilimi. Idan Allah ya dora ka, in dai kana da hankali, to Allah ya dora ka san kujera da tafi kowace kujera girma a rayuwa. Idza niltahu, idan ku har ka samu shi ilimin, hawwin bi fautil manasibi, ka sawwaka ma rayuwarka duk matsi da ka rasa a rayuwa. In Allah ya baka ilimi a rayuwa, duk abun da ka rasa na matsayi, to ka sawwaka ma rayuwarka, ka damu. Fa in fataka dunya wa tiba na'imiha, ko da ko duniya ta kunce maka da daɗin duniyar gaba ɗaya, daɗin ni'imata, fa ghammid, ka rintse idanunka, ba wani abu ba ne. Fa innal ilma khairul mawahibi, ilimi shi da mafi alkhairin kyauta da Allah yake wa mutum a wannan rayuwar. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Mu je ƙarshen waƙafa sai mu tsaya, ko mu tsaya haka nan? Mu ci gaba? Sai a tsaya huta. To masha Allah. Mala yake cewa faghammid, ka rintse idanunka. Wa shi Allah ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min ghadd al basr, shine gudda gani ko? Shi ma ce faghammid, watan ka rintse ganinka. Fa innal ilma, domin shi ilimi, khairul mawahibi, shi ne mafi alkhairin kyauta da Allah yake wa mutum a rayuwa. Wa in shittu li ba'dihim, malaci an rera min wata waƙa ta sashen malamai: idza ma'tazza dhu ilmin bi ilmin, fa ilmul fiqh awla bi'tizazin. Idza ma'tazza al-ilmu bi ilmin, idan mutun ya ɗaukaka, ya nemi ɗaukaka da ilimi, ta hanyar ilimi. Idza ma'tazza dhu ilmin bi ilmin, idan ma'abuci ilimi ya so ɗaukaka da ilimi, ko yake son ya ɗaukaka ta hanyar ilimi, to mala ce ga shawara: fa ilmul fiqhi, ilimin fiqhu kuma, aula bi i'tizazi, shi ne mafi cancanta da mutum ya ɗauki, ya nemi ɗaukaka ta hanyar sa. Ilimin fiqhu shi ne mafi cancantar mutum ya nemi ɗaukaka ta hanyar sa. Fakan tibin yafuhu wala kamiskin, ya ce wai tirare nawa ne yafuhu yake yin kamshi, shine yafuhu yake yin kamshi, tibu kuma tirare, tirare nawa ne yake yin kamshi, Amma wala ka miskin, sai dai ba irin kamshin almiski ba. Yana yin kamshi amma ba irin na almiski ba. Yace wa kam min tsairin, tsuntsu nawa ne ya tsiru yake kuma tashi sama yake hira, wala ka Bazin, amma ba kamar shaho ba. Ka kuma ai mun san shaho ko? Kare da shaho yake tashi sama da ƙarfi ko? Ya sauci abu yayi sama. Aske duk tsuntsu zai iya yin wannan abu. Tsuntsaye suna fira amma ba kamar da shaho yake hira ba, yake tashi sama. Haka turare yana yin kamshi amma ba kamar irin yadda turaren almiski yake ba. Haka ilimi ke sa mutum ya ɗaukaka amma kuma ba kamar karatun fiqh ba. Ina fata mun fahimta. Shi da malaki sun nuna muna. Malaki wa ishittu aidan, kuma an yi min waƙe har yau kuma an rera min wasu waƙe. Alfiqhu anfasu shay'in anta zakhiruhu. Ilimi shine mafi tsadar abunda, anfasu mafi tsada daga nafis, ya ga ce ashay'un nafis, abu mai tsada. To malai ce alfiqhu, karatun fiqhu, anfasu shay'in anta zakhiruhu, shine abu mafi tsadan da ya kamata ka tara ka ɓoye, abin da ya kamata kowanne ya ɓoye tara shi ba kamar fiqhu in jimalan. Man yadrus ilma lam tadrus mafakhirahu. Duk wanda yake karatun fiqhu, duk wanda yake karatun fiqhu, to darajarsa ba ta tsuwa. Ba san ko kun fahimta ba. Man yadrus ilma lam tadrus mafakhirahu. Nan darasa guda biyu aka kawo, fi'ili daban-daban, ya durusu ta durusu, amma ma'anarsu ta tafi daban-daban, kuma duka masdar yana iya kuma guda. Man yadrus ilma, duk wanda yake karatun ilimi, yake karatu, to lam tadrus mafakhirahu, darajojinsa baya tsufa. Nan tadrusu me ake yin da shi? Anihin tsufa kenan ko? Malace faktasib li nafsika ma asbahta tajhaluhu. Dan haka ka newa wa kanka abunda kai ka jahilta, kai ƙoƙari ka newa wa kanka abunda kai ne ka jahilce sa, to ka tara wannan abun. Fa awwalul ilmi iqbalun wa akhiruhu. Farkon ilimi shine fuskantar sa, haka kuma ƙarshen ilimin fuskantarwa ne. Ma'ana lokacin da kake neman ilimi sai ka fuskance sa da gaske, kuma idan ka samu ilimin ma zaka fuskanta karantar da shi. Shi ne malai yake nuna mana. Malai ce wakafa bi lazzatil ilmi, ya isa ya zamanto da lazza ɗanɗano na ilimi, wal fiqhi da kuma fiqhi fahimta, wal fahm da ganewa, da'iyan su zamanto dalili, da'iyan dalili, wa ba'ithan kuma sababi lil aqil da mai hankali ala tahsilil ilmi akan watan ya nemi ilimin. Ma'ana ai ɗanɗanon ilimi da fiƙihu da kuma fahimta shi kadai ya isa ya zamanto dalili da kuma sababi ga duk mai mutum mai hankali akan ya je ya nemi karatu, saboda ilimi akwai romuwa gare shi ko akwai ɗanɗano gare sa. Wa qad yatawalladu al-kaslu min kasratil balgham. Malci haƙiƙan kasala take haifawa ta dalilin watan albalgham, majina da ta tattaru a ƙirjin mutum take iya sanya wa mutum kasala, take haifar masa da mi da kasala. Ya tawalladu al-kaslu min kasratil balgham, ai watan mura majina take haifar wa mutum da mi da kasala. An yi zancen kasala ko? To sai wani ce abin da ke yawan kawo kasalan, yake haifar da kasalan, shine majina wa rutubat da kuma danyi a cikin jiki, danyi na jiki haka a jikin mutum, ana iya samun mutum da damshin jiki. Wa tariqatu taqlilihi, malace ga shawara hanyar rage wannan majinar da kuma wannan daushin da ke jikinka, to taqlilu ta'ami, ka rage cin abinci. Har yau dai malai ya ƙara dawo mana zancen ba a san ɗalibin ilimi ya diga cin abinci. Kai Imamu Shafi cewa ke yi, ya ce thalasun hunna muhlikatul anami wa da'iyatu sahihi ila saqimi, dawamul mudawamati wa dawamu wat'in wa idkhalu at-ta'ami ala at-ta'ami. Yace abu guda uku suna halakar da mutum a rayuwa.
Suna sa mutum mai hankali mai lafiya ya zama to mara lafiya. Cikin waɗannan ababen guda ku sai ce wa idkhalu ta'ami ala ta'ami, ka sa abinci tun wani abinci bai narke ba ka tura wani abincin, kana halakar da kanka baka sani ba. Shi yasa ba a san ɗalibin ilimi ko da a gida ɗanki kake sa masa ci kawai ci ci ci, a'a, in yana son ya haddace to a bashi, a dinga dan bashi abinci kaɗan saboda ya samu himma da kuzari na yin nami na karatu. To malace hanyar rage majina shine hanyar rage mi cin abinci. Yake cewa ila an ce ittafaqa 70 nabiyyan, annabi 70 sun hadu alaihimus salatu wassalam, amincin Allah ya tabbata akan su, ala anna kathratan nisyani, akan cewa dalilin da ke sa mutun yayi mantuwa min kasratil balgham, abunda ke yawan kawo mantuwa shine wasan yawan majina, yawan mura na ga cikin abunda ke sa yawan mantuwa. Wa kasratul balgham, shi kuma yawan majina min kasrati shurbil ma, shina samuwa ne ta hanyar yawan shan ruwa. Yawan shan ruwa na daga cikin abun da ke sanya wa mutum ya kamu da mura. Amma kuma kaka mantawa, likitoci suka ce yawan shan ruwa na cikin abun da ke taimakawa antar mutum a rayuwa. Eh, to nan ana ne kenan ruwa masu sanyi ko? Mali yake cewa wa kasratu shurbil ma min kasratil akali. Shi kuma yawan shan ruwa, abun da ke kawo yawan shan ruwa, yawan cin abinci ke haifar da shi. Da an ci sai an yi mi, sai an sha. Ashe kaga irin matan da suke shan kiba, to shi da wuya su yi karatu ko gaskiya, saboda sai kwana kawai in an hada da sifir abeti da wacece kakin ajima kai ba zancen karatu. Sai kwana an yi kiba kan, amma karatu ƙwaƙwalwa kuma yawanci na daga cikin abin ke tashi ƙwaƙwalwa, yawanci yana ataki memory kin mutum. Idan kaga mutum da ci to ba zai karatu ba. Duk in kaga mutum da ci ba zai karatu ba. Mala yake cewa wa kasratu shurbil ma'i min kasratil akli, yawan cin abinci yana samuwa ta hanyar yawan shan ruwa. Wal khubzul yabis, malci kaga busasshen biredi, kusan biredi ko? To busasshen biredi, biredi wanda ya bushe, ya qata'ul balgham, malci yana yanke majina, yana katse majina. Malam sai ka mana magani. To me za ka yi domin ka rage? Yasa abin da malam ke so nuna mu cewa kamar cin busasshen biredi yana taimakawa wa ɗalibin ilimi. Kuma ka tsaka dibi duk jami'ar duniya, duk jami'ar duniya zaka iske idan ɗalibai suke karatu, zaka iske cikin abin da ake yawan ba su suna ci akwai biredi. Musan kun lura ba. Yanzu ka je university kin tawa ka zaka ga yadda ake wasa da biredi. Ha ba. In aka kashi lise sai ai wata ana cin shi wallahi. Biredin su na kwana 3, ya aka kashi lise sai ai wata ana ci. Akwai sinadari mai girman gaske cikin biredi. Kuma ce biredi bisashe yana cikin abun da ke yanke majina. Sai mala ce wa kadhalika aklu az-zabib ala riqi, haka cin busasshen inab, mutum rezan, cin busasshen rezan. Kusa akwai wanda kuke tsaki sa cikin dage. Ai wannan busasshe ba mai danyi ba ne wannan, ai busasshen sa. To busasshen rezan yana ga cikin abun da ke taimakawa shi ma wajen magance matsala ta majina ta taru a gaban mutum. Amma alar riqi an so ka ci shi kafin ka ci komi. Alar riq, in ka yanci alar riqi ba karya ba sai ka ci. Ina fata mun fahimta. Wala yukthiru minhu, sai ma ce amma kakka yawaita cin shi zabib, rezan busashe, hatta la yahtaju ila shurbi ma, saboda in ka ci da yawa to ka buƙaci ka sha ruwa. Kun bai ci karatun in ga baina zalika qawama, ka zaman to tsaka tsakiya, sai ka mutu ya dan ci dan kadan ba mai yawa ba. Malai yake cewa fa yazidul balgham, sai kuma ya ƙara majinar. Wasiwaku, malai kun ga aswaki, yin aswaki yuqallilul balgham, na cikin abun da ke rage wa mutum majina. Yawaita yin aswaki daga cikin abun da ke yawaita mutum majina. Ni kuma nace yawaita aswaki Na cikin abun da ke ƙara wa mutum kaifin fahimta da kaifin hadda. Mutum ya zamanto, shi yasa salafus salih in za su yi karatu suke zaunawa su yi aswaki. Mutum zai karanta Qur'ani sai kaga sai yayi aswaki. In mutum zai karanta hadisi sai yayi aswaki. Kusan me dalili? Yana taimakawa wajen fahimta da kuma samun fasaha a karatu. To mala ya ce yawaita aswaki na sanya mutum wato ya rage majina, wa yazidu fil hifzi, kuma yana ƙara kaifin hadda, wal fasaha, da kuma fasaha, fahimtar karatu. Fa innahu sunnatun sanniyatun, domin sunna ce da daddiya, sunna ce da daddiya, na cikin sunnar da annabi ya haɗu da annabawan Allah akai. A cikin su annabawan Allah suna aswaki, tun daga annabawan farin har zuwa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna yin aswaki. Wa yazidu fi thawabi as-salati, kuma yana ƙara ladar sallah. Gashi ya tabbata hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa laula ana shuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salatin, kuma a kulli salatin ko. Ito kaga yin aswaki, mutun yayi in zaka yi sallah kai aswaki, ladarka ta bambanta da wanda yayi sallah bai aswaki ba. Kai sahabban Annabi suka ce manzon Allah sallallahu ya kasance ana tada iqama yana kuskura baki sai yana aswaki, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Malci kadhalika, kuma kamar wa qira'atul Qur'an, kuma yana karatun Alqur'ani yana ƙara lada. In mutun zai aswaki, in mutun zai karatun Qur'ani yayi aswaki, yana ƙara lada a wajen karatun Alqur'ani. Wa kadhalika alqai'u, haka ma amai, yin amai, mutun ya ɗan yi amai akai akai, ana son mutun ya dinga yin amai akai akai. Yace malaci yuqallilul balgham, yana rage mashina. Yin amai malaci yana mi yana rage majina. Kuma mutun ya gwada, ka gwada ka gani. Idan yanzu ai musamman ma irin wanda suke fama da irin masassara ta typhoid ko kuma ulcer, in mutum yana yin amai to zai samu sauƙin wannan abun. To kuma in ka zo amai zaka amaye ki abun da ke kirjinka, to wannan matar tana fitowa. Wa rutubat, ko yana rage watan naushi abin nan, sanyin da ke cikin ƙirji. Wa tariru taqlil akali, malace kaga hanyar da mutum ya kamata ya bi dan ya rage cin abinci, at-ta'ammulu fi manafi'i illatil akali, mutum ya zurfafa ya lura a cikin amfanin ƙarancin cin abinci. Ai abinci cinsa amfaninsa kaɗan ne bisa da rashinsa. Shi yasa ka dibi, ku gwada ko da kanka, dukkanin wannan duk mai azumi ya sani watan Ramadana kowa ya fi ƙarfi da lafiya, saboda ana ini da yuwa. Mutum jikinka dai da zaka zo likita a auna ka, sai ka iske in mutum na da tension ko diabetes ko sauran abubuwa, in dai yana azumi, in ya zo aka auna sai a ce masa sun sauka. Ba haka ba ne? Saboda rashin ci, yawan cin abinci yana sa rashin lafiya. Duk ga mutum na cin abinci to hawa yawa dubara kunci mai take, hau dubara bai samu kunce mai take yi. To dan haka malai ce hanyar da ya kamata mutum ya bi ya rage cin abinci shine mutum ya tsaya ya lura akan amfanin ƙarancin cin abinci. Ashe akwai amfani wajen ƙarancin cin abinci. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cin abinci da dan yatsa uku yake cin abinci. Dan yatsa uku manzon Allah yake cin abinci. To wanda zai ci abinci da dan yatsa uku, Allah kana ganin shi na son shi koshi ne? Ana son daidai a dan kore mata ba dan a koshi ba. Mu yanzu ma har da tura aka ga mutun ya koshi amma ya ƙara turawa, musamman ma mata suna watan jaraba, wai dole sai an yi kiba. Wa hiya sihhatu, ma ce shine lafiya, amfanin lafiya, wal iffa da kuma kamewa, wal ithar da fifita kanka, fifita wani akanka. Ma'ana amfanin ƙarancin cin abinci, duk wanda yake karanta abincinsa to zai samu lafiya, zaka sami shi mutum ne mai lafiya. Shi yasa lokacin da sarkin Misra ya aika wa manzo Allah sallam kyauta, har da likita ya auka masa. Eh, Imam manta ba, Ibn Hisham ya kawo wannan tarihin. Annabi ya ce ya karɓi kyautar amma kuma ban da likita. Aka ce me yasa baka karɓi likita ba? Yace saboda mu mutane ne ba ma cin abinci. Eh, ya ce abinci maganin mu abincin mu ne, maganin mu abincin mu, ba ma cin abinci sai mun ji yuwa, ba ma cin abinci sai mun ji yuwa.
To in ko mutum ya zamanto sai in ya ji yuwa yake cin abinci, in bai da buƙatar abincin ba zai ci ba, to ya ɗauko hanya ta samun lafiyar jikinsa kenan. Wal ifa, da kuma kamewa, zai sa mutum ma ba zai damu ba da dole sai ya tara harkar duniya, tunda dama abincin kaɗan yake ci ko. Wal ithar, kuma zai fifita waninsa a kansa, zai fi son wani a kansa. Wa qad qila, haqiqa an riga an faɗa an ce fa'arun thumma arun thumma arun, aibi ne, abun aibi ne, aibi ne kuma har yau, shaqa'ul mar'i min ajli ta'ami, tozartar mutum ta dalilin abinci. Aibi ne mai girma mutum ya tozarta dan neman abinci, dan abinci gashi nan kawai a tozarta gari saboda abinci. Ai in ma tozarci ne za a tozarta da kai, ka tozarta wajen karatu ko. Wa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da wannan hadisi za mu karanto, malamai suka ce bai inganta ba. Annahu qala, annabi ya ce, salasu nafarin, mutane guda uku, yubghiduhumullahu ta'ala, Allah yana kin su, Allah yana kyamar su, min gairi jurmi, kuma su yi Allah lahin komi ba. Mutum uku inji annabi, duk da mun ci hadisin bai inganta ba, mutum guda uku Allah yana kyamar su kuma su yi Allah lahin komi ba. Daga ciki al'akul, mutum mai yawanci. In gaji an ce al'akul, mutum mai yawanci. Malam na tuna da wani abokin mu da muka yi jami'a ya karatu da shi, shi tsabar cin sai aka suna mashi akul, tsabar ci. In za a karin sa ya baget guda bai tashi, bai isa, sai ya ƙara da rabi. Da guda biredin ya mai duk girman sa bai isa sa wallahi, sai dabi. Allah ya sauke. To ya ce al'akul, mutum mai yawanci, wal bakhil, da mutum mai riwa, wal mutakabbir, da mutum mai girman kai. A suka ce wannan hadisin bai inganta ba, amma ma'anarsa mai kyawu ce. Allah baya son yawanci, saboda ya ga ci da yawa ba abota wa Allah ko. Sannan kuma Allah baya son marewaci, sannan kuma alama ce ta mutum marewaci ma bai da imani. La yajtami'u shukhu wal iman fi qalbi mu'min abada, inji manzon Allah. Har abada da rewa da imani ba sa haɗuwa cikin zuciyar mutum har abada. Shi kuma mutakabbir, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin. Mali yake cewa wata'amulu fi madarri kasratil akli, da kuma waton lura cikin cutar yawancin abinci. Mutum ya tsaya ya lura akan cutar da ke cikin yawancin abinci. Kaga in ka ɗauki turawa suka ci yawancin abinci ba, ba sa da yawancin abinci. Kuma ka ɗauki kakanninmu da suka wuce can baya, ba su damu yawancin abinci ba. Kaga sun suka zauna da lafiya. Yanzu kuma duk rashin lafiyar duniya in ka tsaya ka auna cikin abinci ne. In ka ɗauka tension, diabetes, ulcer, duka abinci ne wannan ke kasu, duka abinci ne. Duka cikin abinci ake ɗaukar rashin lafiya in su. To da haka at-ta'amulu fi madari kasratil akli, lura a cikin ƙarancin rashin cutar wadda ke da cikin yawancin abinci, wahiyal amradu, su ne rashin lafiya. Ai akwai rashin lafiya. Wa kalalatu tabi'i, da kuma dakushewar ɗabi'a. Kalalatu ɗabi'i, dakushewar ɗabi'a. Za ga mutum kawai shi dai har cikin mutane zai ja ma kansa reni, kawai dai da an kawo dai shi hal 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 hayyaci, in ci dai in ci. Kaga ɗabi'arsa ta dakushe kuma bai da haiba cikin mutane. Da kai dan shi ne kawai dai a ci, ita dai kawai a ci. Malace ila aka ce albitnatu, yawancin abinci, kuka ce albitnatu tumbi, shi ne albitna, tuzhibul fitna, fitna tana tafiyar da basira. Duk wanda ya ci har yayi tumbi, to za ka ga kunci bai da basira. Ila ya ce albitnatu, ci har mutum ya ci kanya yayi tumbi, tuzhibul fitna, tana tafiyar da basira. Hukiya malaci an hakaito an Jalinus, akan wani malami da ake ce ma Jalinus, annahu qala, ya ce ar-rumman naf'un kulluhu, roman amfani ne baki ɗayansa, roman gaba ɗayansa amfani ne shi roman. Kuma bari in ƙara muku da wani, musamman wanda yake fama da matsala ta ilsir, kana fama da istoma, ka gwada ka samo bawon roman, wannan bawon ta roman, a kwalɗin roman kin, kwalhon roman, kwalhon roman, Ka shanya ta bushe cikin una, in ta bushe kai garinta, ka dinga sha da madara. Sati ɗaya na baka, da iko Allah za ka yi bayani. Sati ɗaya sahi da mace kana sha cikin madara kana sha, to da iko, ko kuma ka sha cikin habbatus sauda, in Allah da sati ɗaya ya yawa ka samu warkar maganinka na istoma. Allah ya ƙara mana lafiya. Mala ya ce wasamaku dararun kulluhu, shi kuma kihi, yawaita cin kihi, mutun ya zama to bai da ake kuma sai cin kihi, rashin lafiya ne gaba ɗayansa. Duk da wasu malamai sun taka masa birki a nan, wasu malamai sun taka masa birki a nan, saboda kihi ai yana cikin naman da yake da lafiya. Ga mugun nama nan, naman saniya yafi kowane nama haɗari a jikin mutum. Naman saniya yana, in kana son ka kare da goyenka lafiya, ka dinga tafiya da cidanka, to ka raba kakarcin naman saniya. In dai gwara naman raƙumi da naman saniya, kuna dai jin wuyar shi da huwarsa ne, amma ya ma fi daɗi kuma ya fi amfani cikin jikin mutum. Amma naman saniya gaba ɗaya cutar da take ciki ta fi amfaninsa yawa. Ina ba ta kun fahimta. Naka naman saniya, amma nama mafi amfani a jiki irin kaga kifi na cikin abu da ke da amfani a jikin mutum, da vitamin in ji likitoci, irin da kihi da irin su kaji haka, zabi, duk sa da vitamin. Amma kaga naman saniya da naman rago, da abin da zai bi bayan sa naman rago. Malai ce waqila, aka ce wa qalilus samuki, dan kadannin kifi, mutum ya ci dan kifi dan kadan, khairun min kathirir ruman, yafi mutum ya ci roman da yawa. Waqila, aka ce aidan kuma itilaful mali, bannar dukiya, aka ce bannar dukiya ce. Wal aklu fawqa shaba'i dararun mahdun. Malji kaga ci saman koshi, kin koshi kuma ki ƙara jibga wani akan kin koshi, ma ya ce dararun mahdun, watan rishin lafiya ne tsantsarsa, ko kace rishin lafiya ne zallarsa, duk ma'ana guda ce ko tsantsa da kuma zalla duka abu guda ne. To mutun ya ci, ka ci abinci bayan ka koshi, ka san wata ba ta iya ganin ta bari, ko da ta koshi sai ta ƙara, rishin lafiya ne. Wa yustahaqqu bihi al-iqab, kuma ya cancanci mutum a yi masa azaba fi daril akhirah, a gidan lahira. Wanda ke ci bayan ya koshi ya ƙara wani abinci bayan ya koshi, malci ai ya cancanci ma Allah ya masa azaba gobe alkiyama. Ya rabi cewa ya raba ciki gida nawa? Gida uku. Ciki gida uku ake kasa shi. In zaka ci abinci, ciki gida uku: kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na ruwa, kashi ɗaya na shida mutum ya samu numfashi. Amma mu yanzu gaba ɗaya ga mutum duka kashi uku ya cika shi da abinci, ruwan ma ba sa shayuwa. Wani ma tsabar tsabar ci sai ta ce ta tab tana shan ruwa kuma ta maido abin, saboda babu wurin da za su shiga. Wannan kuskure ne. In zaka ci, ka raba ciki gida uku, ka sanya kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ka sa ruwa, kashi ɗaya ka bashi ka dinga numfasawa. Allah ya datar da mu. Kuma irin wannan shi zai sanya abin nan uwar hanzayyar mutum ba za ta gaji ba, sannan kuma lastatakin ka za su taimaka su yi aiki ƙwarai, sannan kuma za ka samu lafiyayyen jini da ke shiga cikin zuciya yana tafiya. Mali yake cewa wal akulu baghidun fil qalbi, kaga mutum mai yawan cin abinci baghidun, abun kyama ne, fil qalbi, a zuciya. Ko da ba aka fito aka gaya maka ba, to cikin zuciyar mutane in dai kai mutum ne mai yawan ci, to ba a san ka. To ko ji za a yi, in dai aka gaba a hiddo ci, musamman isha kaɗan ne, in abun na kaɗan ne, in aka san mutum mai yawan ci ne, to in za a ci abinci ba za a fido ba. Ni na ga haka da wani wallahi a unguwar, Allah ya jarrabe shi, duk inda ya ga abinci to bai iya mallaka zuciyarsa, har ta kai ta ga in akwai shi ma ba a ɗauko abinci. Kaga wannan musiba ce, wannan musiba ce. Mali yake ce muna wa tariqu taqlil akali, hanyar da ke sa ko mutun ya rage cin abinci, kaka ci da yawa, ma'ana an yi akulal at'imatal dasma ad-dasma, mutun ya ci abinci mai maiko, mai matsi, abinci mai matsi, kuma kan matsin yayi yawa. Saboda in kana da ulcer, mutum na da stoma, ya ci abinci mai matsi kuma ya kama ya ja maka kansa wani rashin lafiya. Kaga ai ko wajen cin nama ma, nama mai matsi, mal Umar, yayi wanda bai da yayi amalai. Sannan wa yuqaddimu fil akli al altaf, in za a ci abinci an kawo nau'in abinci, to a fara gabatar da abinci mai laushi, abinci mai laushi shine al altaf. Aha, okay, muna zuwa gaba za mu tsaya.
In za a gabatar da abinci, za a ci abinci, a gabatar da abinci mai laushi. Yanzu misali, ala sabil misal, sai a kawo ga misali ga nama, kuma ga sai a ce kuma ga misali mu ɗauka ga dambu, to ne za a fara ci kenan, wanne ya to wani taushi? Yabda'u bima ba da Allah ya yi dambu taushi mana, ai ba sai an faɗa ba. Shi yasa kaga turawa su kuma in aka kawo zaka duk abincin su akwai salati ciki, ko saboda tana da abinci ne mai taushi. Kuma cin abinci mai yauni da dare kuskure ne, ka ci abinci mai yauni da dare. Daga cikin abun da ke jawo mutum istoma ko baka da ita, ka ji abinci mai yauni ka kwanta, yana jawo maka rashin lafiya. Mun fahimta? Mali yake cewa wal ashha, da kuma abincin da aka fi buƙata, wanda ake da bukatuwa zuwa gare sa, abincin da mutum yake so. Kada a kawo abinci kana son shi kuma ka kasa ci, a abin da kake so ka ci. Wala ya akulu ma alji'ani, malaci kuma ka shedinka da cin abinci tare da masu jin yuwa. Ka shedinka da cin abinci tare da masu jin yuwa. Ai kun fahimci maganar malam ko? In ka zauna tare da askara masu jin yuwa, to sai ku ta share tiruruwa ba ku san ko kun canye ba, sai ka wuce buƙatar ka kai ma. Illa idza kana lahu ghardun sahihun, sai in mutum na da wani manufa mai inganci game da ci tare da su, ko kuma fi kasratil akli, a cikin yawancin abinci. Ba laihi cikin cin abinci da yawa idan mutum na da manufa mai ƙarfin gaske akan wannan. Bi an ya taqawwa bihi ala siyami, kamar mutumin da bai iya haƙurin yuwa da azumi, to sai ka ci, misalin an sha ruwa, an yi sallar tarawih, ka zo ka ci 12 dare, ka ci ƙarfe 1 ka tashi ka tura sahur kuma ka tura, kaga ba laihi, saboda ka samu istiqama wajen yin azumi, saboda ibada za ka yi. Wassalati, da kuma yin sallah, wa a'mali shaqa, da kuma aikin wuya. In mutum zai yi aikin wahala irin masu dako haka, mutum zaka sauke telam, kai iske mutum ya sauke ton 20 kai tsaye, an sauke ton 20, sun sauke ton 20, kaga mutum bai ci da yawa, ai an samu matsala ko 60, 70 ma duka ana iya sauke cikin wuni ɗaya. A zo mutum shekarar sima ya sauke, ai akwai aiki. Kaga irin wannan bai da balaihi malta falahu zalika, to malace hakan ya kamata gare ka ci abinci mai yawa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai mu je hutun takaitaccen lokaci, ko mu je hutun takaitaccen lokaci minti 15, sai mu dawo in Allah ya yarda. Subhanakallahum yanzu ƙarfi na muke? Ito ai 12:40 za mu tashi insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka.